Kunna mana. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Asloda, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Sharhul Manzumatil Ha'iyya fi Aqidati Ahli Sunnati wal Jama'a na babban malami a Sheikhul Allama Imam Abi Bakar Abdullahi bin Abi Dawud As-Sijistani rahimahullah, ɗa ga Abu Dawud, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na uku insha Allah ta'ala. Satin da ya gabata mun karanta baiti na farko kuma mun yi bayani a kansa. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga kan baiti na biyu insha Allah. Muna fatan Allah ya mana jagoranci insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa abinda muke karantawa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Kamar yadda muka faɗa insha Allah ta'ala, duk lokacin da muka zo karatu din za mu karanta baitin da ya kamata mu tashi a kansa. A wancan sati mun karanta baiti na farko wanda malam yayi masa take da at-tamassuk bi kitabillahi, riko da littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan baiti na biyu, inda malam yake cewa wadin bi kitabillahi was sunanil lati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Wancan satin mun karanta tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu. Yau za mu tashi baiti na biyu kenan. Wadin bi kitabillahi was sunanil lati atat ar rasulillahi tanju wa tarbahu. Malam yake cewa wato ainihin wadin bi kitabillahi, kayi addini da littafin Allah, alqur'ani kenan, was sunanil lati, da kuma sunnoni wanda suka tabbata daga wato ainihin wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake nufi da sunna anan shine hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Atat an rasulillahi, wanda suka zo daga wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Tanju, in kai riko da wannan sai ka tsira, wa tarbahu, kuma sai ka rabauta. Kenan babu yadda za a yi addini babu Qur'ani, babu hadisi. Duk wanda ya ajiye addini ya ce zai yi ba Qur'ani, to ba addinin musulunci zai yi ba. Duk wanda ya ajiye hadisi ya ce zai yi addini, to kasan ba addinin musulunci zai yi ba. Dan ba yadda za a yi kai addinin musulunci babu mene? Babu Qur'ani, babu hadisi, bai yiwuwa wannan. Dole sai ka hada su, hada su ake yi, ba a ajiye ko guda ɗaya. Kowanne hada shi da ka yi tare da ɗan uwansa kafin tukunna kake samun rabo a wajen Allah madaukakin sarki. Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Saboda haka wannan magana da malam yayi magana ne wadda take mai matuƙar muhimmancin gaske da ya kamata mu tsaya mu lura da ita matuƙa gaya. Malam ya ce ash-sharh, bayani akan wannan baiti da muka karanta, cewa wadin bi kitabillahi was sunnati allati atat an rasulillahi tanju wa tarbahu. Malam ya ce ash-sharh, sharhin wannan magana, qaulun lazim, inji Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, ya ce maganar mai littafin rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama, da yake cewa wadin, kayi addini, ya'ani ittabi' fi dinika, ya ce yayin da ka tashi zaka yi addini, to ka bi akan harkan addininka kitaballahi, ka bi littafin Allah. A lokacin da zaka gudanar da al'amura na addini, dole ya zamo abin da zai maka jagoranci akan harkan addininka shine mene? Littafin Allah. Wattabi' sunanar rasuli sallallahu alaihi wasallam, sa'annan ka bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunnan Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Faj'al amalaka ma'khudhan min kitabillah. Saboda haka malam ya ce ka sanya aikinka ya zama wato ainihin kana riƙan duk wani aiki ne da zaka yi daga cikin littafin Allah, wa min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kar ya zama aikinka kana riko da shi ne bisa son zuciya, ay laysa ma'khudhan anil ahwa'i, kada ya zama kana riƙan littafi, kana riƙan addini ne kana ɗauka daga son zuciya na wasu malamai, wal bid'i, da kuma wato ainihin bid'a, wal muhdasat, da kuma ƙirƙirarrun abubuwa. Duk lokacin da ya zama na mutum addininsa ya ɗaura ne akan tushe da gini irin ta bid'a, da tushe da gini irin ta son zuciya, da tushe da gini irin na ƙirƙiran al'amura a cikin addini, to babu shakka mutum ya shiga uku, kuma nan ne zai samu kansa a cikin bala'i. Saboda haka kaga kaulin da malam yayi a nan wajen akan wadin, abin nufi ka yi amfani lokacin da ka tashi za ka yi addini, ya zama to addininka kana ɗauka ne daga mene? Alkitabu was sunna, Ƙur'ani da hadisi. Saboda duk abin da ba Ƙur'ani da hadisi ba ne to shirme ne, shirme ne. Shi yasa da ka ga yau ƴan kalakato sun kasance cikin maɓarnata, sun kasance a cikin maɓarnata masu yunƙurin ɓata addinin musulunci da kuma wato ainihin kawo masa shirme da kuma kwamacala a cikinsa, saboda sun ajiye hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gefe, sai suka kama addinin suna so su yi shi ne cikin mene? Cikin wai Qur'ani zalla, wanda ƙarya ne wannan. Ba wata da'awa da za a yi ta da sunan Qur'ani zalla ce, kuma ka ce wai da'awa ce wacce za a zauna lafiya akan ta, ba zai yiwu ba. Duk wani da'awa da ka gani wanda zai kasance babu Qur'ani babu hadisi a cikinsa, to wallahi barna ne. Ba yadda za a yi a zauna lafiya a cikinsa, dole sai kaga kwamacala da shirme. Saboda haka yayin da mutum yake neman zaman lafiya, yake so yayi addini lami lafiya, Ya zauna lafiya akan al'amuran da suka shafi addini din, to wajibi ne ya zama yana riko da addinin, kuma yana riko ne da shi cikin abin da ya samu a cikin wato ainihin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma abin da wato ainihin addini na da kuma abin da hadisai, abin da Qur'anin ya zo da shi, da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi. Allah ya datar da mu. Malam ya ce qauluhu, sai faɗin malam da yake cewa wasunan lati, ya ce abin da ake nufi da suna as-sunan jam'u sunatin ko jam'u sunnatin, jam'i ne na as-sunna. Me as-sunna? Wa hiya tariqatur rasuli sallallahu alaihi wa sallam, ita ce tafarki ko hanya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alqa'il, wanda shi ya faɗa da bakinsa, ya ce alaikum bi sunnati, ya ce ina muku umarni da ku bi sunnata. Shi yasa muke faɗa sunna ba ƙungiya ba ne. Lokacin da dan dariƙa ya bar dariƙa, kamata ya ce ya baro dariƙa ya zama Ahlus sunna. Kar ya kuskure ya ce ya baro dariƙa ya zama dan izala. Dan izala ba sunna bace, izala ƙungiya ce. Ina fata an gane yayi. Yawa, ita ƙungiya ce cikin kungiyoyi da suke nasabta kansu zuwa ga ina? Zuwa ga sunna. Kuskure ne ka ce ka baro dariƙa ka dawo dan izala. A'a, ce ka baro dariƙa ka zama Ahlus sunna. Dan kira muke yi ka bi sunna, ba ka bi izala ba. Kuskure ne ka baro da awon Qur'ani zalla, sai ka ce ka baro da awon Qur'ani zalla da awon Kalakato, amma ka zamo dan izala. A'a, manzo Allah bai ce fa alaikum bi izalati ba, a'a, cewa fa alaikum bi sunnati. Ita kuma sunna ba belele ba, ba ƙungiya bace. Ai tariqati, ai manzon Allah sallallahu alaihi yana nufin tafarki na. Ina muku umarni da ku bi mene? Ku bi tafarki na. Wa malan ya ce wa amma indal muhaddithin, amma a wajen malaman hadisi, wa fi ilmi mustalahil hadis, da kuma ilimin mustalahul hadis, idan aka ce as-sunna, ya ce fa sunnatu indahum, sunna a wajen su shine hiya ma sabata anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, shine abin da ya inganta daga bakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min qaulin, na magana. Duk wani abin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na magana, aw fi'ilin, ko aiki da manzon Allah yayi, aw taqririn, ko abin da manzon Allah ya tabbatar bayan an yi a gabansa, aw sifatin, ko sifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalqiyya aw khulqiyya, na halitta ne ko na ɗabi'a, to wannan sunansa hadisi. Duk abin da ya zo akan maganar manzon Allah ne, kun ji ɗaya? Aikin manzon Allah ne abin, ka ji nawa? Sannan abin da aka yi ne a gaban manzon Allah sai ya tabbatar, bai hana ba, dan manzon Allah baya shiru idan ya ga barna. Duk abin da manzon Allah aka aikata a gaban sa yayi shiru, to abin addini ne. In ba addini ba ne dai inkari zai hana a lokacin. Ina fata kun fahimta yi. Ko kuma siffan manzon Allah, abin da Allah ya faɗa na siffansa, wanda sahabbai sai suka ɗauka ƙarƙashinsa suka ciccire wasu abubuwa, kuma ko abin da malamai suka yi rubutu a kai na siffan manzon Allah, tafiyarsa, dariyarsa, tsayuwarsa, maganarsa da sauransu, fitsarinsa, jininsa, gashin kansa, duka wannan shi ma hadisi sunansa. Ina fata an gane, shine siffansa khulqiyya. Siffansa na mene? Siffansa kai khalqiyya na halitta. Khulqiyya na ɗabi'a, ɗabi'arsa, ya yake dariya, ya yake fushi, ya yake kaza, wannan mene? Ɗabi'a kenan. To wannan shi ma idan aka rawaito shi sunan abin hadisi. Ina fata an gane ai. Shi ma sunansa mene? Sunansa hadisi. Allah kaga shi yasa ƴan Kalakato suna jahilci ne fa, da dama ba su san menene abin da ake nufi da sunan hadisin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, suna dai haukan su ne kawai. So da yawa idan aka zo ana magana abin da ya shafi asalin hadisan Annabi Muhammad din ma sallallahu alaihi wasallam, ba su da masaniya akan hakikanin menene hadisi din.
Yawa, ba su da masaniya a kansa, sai dai tsantsagwaryen jahilci kawai da inadi da wato ainihin fada da gaskiya da kuma kore ta. Allah ya fahimtar da mu addini. Wannan kenan. To wannan shi ake kira da suna hadisi a wajen wane? A wajen malaman hadisi. Duk abin da ya bayyana a ƙarƙashin wannan, to malaman hadisi suna kiransa da suna mene? Suna kiransa da suna hadis. Saboda haka malam ya ce falaha itlaqun amun, kalman as-sunan akwai itlaqi na bai ɗaya da ake mata. Wa hiya at-tariqatu allati kana alaiha ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam. Itlaqin da ake mata na bai ɗaya shine hanyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu akai. Shine mene? Shine as-sunan. Wannan shine itlaqi na bai ɗaya. Wa itlaqu hal khas, akwai itlaqi keɓancacce da ake mata, saki keɓancacce da ake ma wannan kalmar na as-sunan, huwa tafsilul muhaddithin, shine abin da malaman hadisi suka rarrabe shi na maganan Annabi, tafiyar Annabi, aikin Annabi, siffan Annabi na halitta da kuma mene? Da kuma ɗabi'a. Malam ya ce wa hadha fihi annahu la budda min al-ihtijaj bis sunnati ba'da al-Qur'an. Wannan idan muka ɗauke shi a ciki, za mu gane cewa dole ne mutum sai ya yi hujja da sunna bayan Alƙur'ani. Ba yadda za a yi ka ce kai ba za ka ɗauki hadisi ba kuma za ka yi addini, ba zai yiwu ba. Fasunnatu hiya al-masdaru sani, hadisan Annabi su ne tushe na biyu na addini, min masadiril Islam, daga cikin tushe na musulunci, ba'da al-Qur'anil Karimi, bayan Alƙur'ani mai girma. Ina fata an gane, bayan Alƙur'ani mai girma sai me? Sai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malai yake cewa usulul istidlali inda al-usuliyina, tushe da ake kafa dalili da su a wajen malaman usul, minha ma huwa muttafaqun alai, daga ciki akwai waɗanda aka yi ittifaki a kansu, wa minha ma huwa mukhtalafun fihi, daga ciki akwai wanda aka yi saɓani a kansu. Lakinnal muttafaqu alaihi arba'atu usulin, abin da aka yi wato ainihin saɓani a kansu suna nan, sai dai wanda aka yi ittifaki a kansu guda huɗu ne, wanda bai yiwuwa kai addini dole sai da su. Eh, dole sai da su. Al-aslul awwal, asali na farko da ake addini da shi shine Alqur'anul Karim, Alqur'ani mai girma. Ba yadda za a yi kai addinin musulunci ba Qur'ani, ba zai yiwu ba. An gane? Al-aslu sani, tushe na biyu wanda sai da shi da yi addini shine as-sunnan nabawiyya, hadisan Annabi, li'annaha al-wahyu ath-thani ba'da al-Qur'an, domin shine wahayi na biyu bayan Alqur'ani mai girma. To a nan wajen ne za mu yi raddi ƙwarai da gaske. Akwai wani magana da wani wanda ake kiransa da suna Sharif kwanakin baya, akwai raddi da na masa akan wasu maganganu da yi na jahilci wanda ba su da alaka da ilimi. Ya shiga gonan da ba nashi ba. Ka san man takallama fi ghairi fannihi faqad ata bil ajaib. Duk wanda ya shiga fannin da ba nashi ba zai zo da abun mamaki. Yazo yana cewa wai duk wanda ya ce wahayi, wai hadisi wahayi na biyu ne, wallahi ƙarya yake yi. Kaji jahili. Nace to kai ne kake yin ƙari, kai ne makaryaci. Wai me yasa ake samun da'ifi? Me yasa ake samun maudu'i kuma sannan ku zo ku ce wahayi ne? Wato wallahi malam, mutanen nan Allah dai kawai shirye su malam. Allah madaukakin sarki shi ya ɗauki ragama na kare Alƙur'ani mai girma akan cewa babu wanda ya isa ya saka wata aya ta daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma wannan alƙawari da Allah ya ɗauka wa Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki bai ɗauki irin wannan alƙawarin akan hadisi ba. Ku tsaya ku fahimci magana da dan faɗa da kyau. Yawa. Wannan abun yayi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba da kariya wa annabinsa. Ku gane magana. Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare Alƙur'ani, ba wanda ya isa ya ƙara aya ko ɗaya a kai. In ma ya ƙara, Allah zai fitar da abin, za a gani. Yace inna nahanu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Allah ya ce mu ne wanda muka saukar da Alkur'ani mai girma, kuma muka ɗauki ragama da ikon da ƙarfin kare shi, ba wanda ya isa ya masa mene, ya masa canji. Kaji wannan? Yadda Allah ya ɗauki alƙawarin kare Alƙur'ani mai girma, haka Allah ya ɗauki alƙawarin kare annabinsa ba zai yi zunubi ba. Ina fata kun fahimta. Alƙur'ani mai girma ba wanda ya isa ya canja wani abu a cikinsa face sai Allah madaukakin sarki ya fito da abin an gani. Haka Allah madaukakin sarki ya kare annabinsa ba zai taɓa zunubi ba. Annabi Muhammad baya aikin zunubi, baya zunubi, ma'asumi ne akan mene? Akan aikata zunubi. Ina fata an gane. Kun fahimci wannan magana? Kun gane maganar da kyau? Allah ya kare Alƙur'ani mai girma, ba wanda ya isa ya taba shi face sai Allah ya bayyana shi. Kamar yadda Allah ya kare annabinsa, annabinsa baya zunubi, annabinsa ma'asumi ne. Kun gane wannan magana? To bari je na gaba. Allah madaukakin sarki bai ɗauki alƙawarin zai kare hadisi ba. Ina fatan kun gane. Saboda haka shi yasa ana iya samun wani ya tsallako ya zo yayi ƙarya a cikin hadisi. Ba fa sahabban ne suke ƙaryan ba, ba fa annabin ne yake faɗan abun ba haka ba, a'a, wasu munafukai ne kafirai wanda suka shiga cikin addinin musulunci da niyyar munafurci suke zuwa su zo su yi ƙaryan. Amma idan suka yi ƙaryan, sai Allah ya ganar da wasu mutane saboda dokokin da aka saka a gane wannan ba magana annabi ba ne, ƙarya ne. Kun ji iya abin da Allah yake wa mene? Wa hadisi? Sai Allah ya daga wasu mazaje sun saka dokoki, Allah ya ba su fahimta saboda manzo Allah yayi addu'a akan al'ummansa. To sai Allah ya ba da fahimta ma wayannan mutanen, irin su Imam Bukhari, irin su Imam Tirmizi, irin su Imam Abu Dawud, irin su Imam Nasa'i, irin su Imam Muslim, irin su Ibn Shihab az-Zuhri, dukkaninsu, su Imam Ahmad bin Hanbal, su Imam Malik. Sai suka zo sai suke ba da, sai suka saka wasu dokoki wanda in kai ƙarya ga abin da annabi bai faɗa ba, saboda me? Saboda an samu maha'inta wanda suka shiga addini ba da niyyar gaskiya ba dan su ɓata shi. To sai Allah ya ba su fahimta da ikhlasi, sai suna fayyace al'amarin, sai suka sa doka sai ka tsallake tukunna kafin su karɓi abinka. Kuma sai Allah ya buɗe zuciyarsu saboda addu'an annabinsa. Kun fahimci wannan magana? To in ka shigo da wata ƙarya, sai su iya gane sai wannan ba maganan annabi ba, ƙarya kai wa annabi, wani ne wanda ya shigo addinin musulunci da niyyar ƙarya ya zo yi wannan ƙaryan. Saboda ga doka na kaza, ga doka na kaza, bai iya tsallake su ba. Ba mu samu cewa a wannan maganan annabi ya faɗa ba. In ya ce Abu Huraira, sai ya ce to Abu Huraira ta ina ka haɗu da shi, kai ɗalibinsa ne? Sai ce a ɗalibinsa ne ya gaya masa. To sai a koma a je a binciki ɗalibin. In ɗalibin ya mutu, sai a duba ɗalibin ya yi rubutu, ya rubuta ɗaliban da suka zauna gabansa, sai mu duba akwai sunanka. In babu sunanka, sai mu duba, to sai mu nemo cikin ɗaliban da ya karantar da su, shin kun taɓa zama da wani a majalisin Abu Huraira ya karantar da shi? Ya ce a'a. Sai mu ce to ƙarya yake yi, ta ina suka haɗu? Kun fahimci maganar? Ta haka ne aka dinga cire hadisan ƙarya ana watsar da su. To yadda Allah madaukakin sarki bai ce zai kare hadisi ba, haka kuma Allah madaukakin sarki bai tsara annabinsa akan maganan kuskure ba. Annabinsa yakan yi kuskure sai ya gyara masa. Kun fahimta? Kuskure guda, kuskure daban, zunubi fa daban, ko tantance. Yawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana iya yin kuskure bisa wani abu na al'amari wanda zai yanke ga abin da yake gani nan, sai ya zama wannan abin sai Allah ya masa gyara akai akan haka. Amma fa ba fa dan son zuciya ba. Ka san mu muna kurakure ne akan son zuciyarmu so da yawa. Amma shi Annabi Muhammad a'a, yana duba abin da yafi maslaha ne, wanne zai zama wa addini mafi muhimmanci. To sai Allah ya masa gyara, sai ya ce a'a, kazan ya kamata ka yi, ba kaza ba. Akan haka akwai matsala guda biyu da dan karanta muku kuji. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wama yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Akan waye sauka? Ibnu Ummul Maktum ya zo ne wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo ne ya tambaya kan wani lamarin addini, sai Annabi Muhammad ba wai ya ƙyale shi ne saboda bai kai ba, a'a, sai ya dubi ga wasu nan jagorori ne na Larabawa, in suka musulunta a lokacin mutane bila adadin nasu musulunta, musulunci zai samu karuwa. Kai kuma Ibnu Ummul Maktum muna tare da kai kullum, ko an jima kaɗan zaka iya dawowa ka zo ka tambaye ni. Kun ga inda manzon Allah yayi? Kaga ai ba san zuciya ba ne wannan. Menene? Karuwa ne wa addini. Amma sai Allah ya masa gyara ya ce ba haka zaka yi ba. Shi wannan wanda ka bar shi shi ya kamata ka saurara. Wanda sai gwada Allah ya ƙyale manzon Allah ne? A'a. Ina so ne ku haɗa abun. A can wajen Allah ya tsara annabinsa akan me? Akan zunubi, ba zai zunubi ba. Amma Allah madaukakin sarki bai tsara annabinsa akan ba zai iya kuskure ba. To haka yadda Allah madaukakin sarki ya tsara annabinsa ba zai yi zunubi ba, ya tsara kuma Qur'ani mene? Wani bai isa ya canja ta ba. Amma bai tsara hadisi akan wani ba zai iya shiga ba, kamar yadda bai tsara annabinsa akan ba zai iya kuskure ba. Kun fahimci maganar yadda yake? Maganar ya fito? Maganar ya fito malam? To ga misali na biyu, inda Allah ya gyara wa Annabi Muhammad. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Allah ya ce wa annabi, ya kai annabi, me yasa da ka haramta wa kanka abin da Allah ya halalta maka? Ina fatan kun gane. Kun ga nan wajen matansa ne suka yi masa wani kuskure, sai ya haramta ma kansa wani abu gaba ɗaya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce masa, me yasa da ka yi haka? Kaga ya dubi wata maslaha ce wacce za ta iya zama a hannu, sai Allah ya ce masa ba haka za a yi ba, kaza za ka yi. Wannan abun kuskure ne wanda Allah ya gyara mawa wa annabinsa. Allah ya tsara annabinsa akan zunubi, amma bai tsare shi akan mene ba, akan yin kuskure ba. In yi kuskuren zai gyara. Kuna fahimtar magana? Ga misali na uku akan kuskure. Allah madaukakin sarki ya sa Annabi Muhammad akwai ɗan da ya riƙa mai suna Zaid. Zaid a gidan Annabi ya tashi tun na ƙarami, ana kiransa da suna Zaid ibn Muhammad. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda a son sa ne, Zaidu ba zai saki mata Annabi ya aura ba. Wannan abu yana cikin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya masa nauyi. Amma Allah madaukakin sarki ya aura masa wa matar wani Zaidu, dan Allah ya tabbatar wa mutane cewa Zaidu ba dan Annabi Muhammad ba ne, saboda Annabi bayansa ba wani annabi. Mutane da yawa sun zata Zaidu dan Annabi ne, kuma suna girmama shi kamar yadda suna girmama annabin. Zaidu kuma yana raye, yana da kuma ɗa Usama, kuma Annabi yana son ɗan Usama ɗin. Kada Annabi Muhammad ya rasu, wasu mutane su je su ɗauko Zaidu su ce shi zai zama wane khalifa bayansa, a zo a riƙe shi kamar annabi. Sai Allah ya datsa al'amarin. Allah ma ya hana a ce masa Zaid ibn Muhammad, ya koma ana ce masa Zaid ibn Haris. Kuma Qur'ani ya sauka akan wannan. Allah ya ce ud'uhum li'abaihim huwa aqsatu indallah. Ku kira su da sunan babanninsu. Fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini. In ba ku san sunan babansu ba, ku ce ƴan uwanku ne a addini, amma ku ba mai na ba ne. Ba iyayensu ba ne, ba iyayensu ba ne ku. Aka hana annabi wannan. Allah ya sake saukar da aya, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Annabi Muhammadu ba baban ɗaya ba ne a cikin ku, shi annabin Allah ne. Kun ga yadda abin yake? Annabi yana ce masa ɗana, Allah ya hana shi. Kuma sannan Allah madaukakin sarki ya zo ya ɗaura aurensa dawa da matansa, wanda matan Zaidu din wanda mene wanda ya saka. Manzo Allah ya ji nauyin abin da amma ba yadda iya. Haka Allah madaukakin sarki ya kaddara hikimarsa domin ya datsa duk wata magana ta wane, ta ɗansa ne. Kuma haka abin ya mutu. Kun fahimci magana yadda yake? To wallahi tallahi kaga jahilan ƴan ƙalaƙato wallahi ba san wannan karatun ba, saboda malaman sunna ba su karantar da su ba. Yawa ba su sani ba, ba sani ba, sai jahilci, sai karerayi. Shi yasa ni abin da nake faɗa, na sake gani ko a jiya ana ta yawo da magana akan cewa wani na masussuka an yi karansa, ko sun je sun yi karansa akan cewa wai a san yadda da yi a matse shi. Ni fa ina faɗa, ina sake faɗa, na rantse da Allah mafi girman kuskuren da malaman sunna da su yi a ƙasar nan shine karan na masussuka.
Babu ba alheri ba cikin karansa ba da kuke yi. Ko kun ki ko kun so, wallahi tallahi dole a ga muku gaskiya. Yawa, an yi mabarnata iri-iri a ƙasar nan wanda sun fi na masussuka. Kuskure ne fa abin da kuma kuke yi fa, ba fa daidai ba ne ba. Yawa, ba daidai ba ne ba ƙarar na masussuka da kuke yi, kuna ƙara masa ƙarfi ne. Ya kamata ku san wannan. Wallahi ƙarfi kuke ƙara masa. Yawa, ku ci gaba da karantarwa. In kun nemi a yi muƙabala da shi yaƙi, kun rubuta takarda wa gwamnati ta ƙi ta kira shi ya zo a zauna da shi, ku rabu da shi. Shikenan, ku ci gaba da karantarwa, ku rabu da shi. An yi mabarnatan da sun fi masussuka a duniya wanda gwamnati ma tamwilinsu take yi. Wato Izzuddin Al-Hanafi wanda ya sharhin Aqidatu Tahawiyya, ka san sanadin sharhin Aqidatu Tahawiyya? Ka san kotuna nawa aka kai shi? Kotuna 80. Duk gwamnatin a lokacin gwamnati ce ta 'yan bid'a wacce take mawala bid'a. Gwamnati ne na 'yan bid'a. Amma karantarwa yau gashi ya fitar da sunna ta fito. Saboda haka wallahi tallahi wannan ɗabi'an da kuka ɗauka ba daidai ba ne. Duk wani malamin bid'a idan ya fito ya fara yaɗa bid'anci, kawai shikenan kun nemi muƙabala da shi ya ƙi zuwa. Ku je ku ci gaba da karantar da sunna mana. Sai ku je ku yi ƙaransa, ku cuna shi wa gwamnati. Wannan ba daidai ba ne. Wannan wallahi tallahi cin amanan ilimi ne. Wallahi dole mu gaya muku gaskiya. Wallahi wannan ba addini ba ne, kuma ba karantarwar sunna ba ne wannan. Ba mu gaza ba. Mu ba ma karan kowa, mu Ahlus sunna ba ma ƙara. Ba ma karan wani. Ba ma karan wani mu. Yawa. Dole a gaya muku gaskiya. Malaman sunnan ƙasar nan suna so su wargaza sunna da sunan suna karantar da sunna. Ku kada littattafanku, ku daina yawo a motoci, ku daina saka tumbi a gaba, ku zauna ku karantar da al'umma. Amma kawai in malamin bid'a ya fito yana fara karantar da bid'a, sai ku je ku yi karansa, ku cinna shi wa ɗalibanku da suke cikin gwamnati, a kama shi, ku ce wannan karantarwar sunna ne. Wallahi wannan ba karantarwar sunna ba ne. Wallahi wannan ba karantarwar sunna ba ne. Kuma wallahi wannan rushe sunna ne. Rushe sunna ne wannan. Saboda aikin Ahlus sunna da malaman sunna shine karantarwa. Ba ma karan wani. Idan duk mutanen Najeriya da su bi na masussuka, wallahi ba shi da capacity da damu yi karansa. Wallahi bai da shi. Ba da mu yi karansa ba, karantarwa za mu yi. Za mu buɗe littattafanmu ne, mu koma mu ci gaba da karantarwa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wallahi malaman ƙasan nan suna da mugun matsala, ba sa son gaskiya. Su kansu ba su gama fahimtar sunna ba tukunna. Ba su fahimci sunna ba wallahi. Da yawa daga cikin su wallahi malam ba su fahimci sunna ba. Yawa, mutum ne kawai ya taso an zo an daura shi a mimbarin Izala ya fara karantarwa, shikenan manhajin Ahlus sunna bai sani ba, ina sunnan ta dosa bai ma fahimta ba. Yawa, kawai ya zata a'a, in na dangala wando na na tsayi da gemu, na zo na zauna ina innal hamdalillah, shikenan na zama Ahlus sunna. A'a malam, manhaji ne, karatu ne. Yawa, muna da magabata, muna da salafus salih. Zama za ka yi kai karatu malam. Saboda haka abin da malaman sunna suke a ƙasar nan wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata ku san wannan. Ku bar ganin kun samu batafun iko, kuna da wasu a cikin gwamnati Ahlus sunna, wasu gwamnoni suna tare da ku Ahlus sunna, wasu sakatorin gwamnatin Ahlus sunna ne. To mu ba ma kara, ba ma amfani da ƙarfin gwamnati mu sa a kama wani. Ba aqidar mu ba ne, ba karantarwar mu ba ne. Karantarwar mu shine saka littafi muke yi. Duk ƙarfinka, duk wanda ya tsaya maka, karantarwa zai fayyace waye tsakanin mu da kai. Ku koma ku je ku kalli Mahmud Gumi yayi. Lokacin da Mahmud Gumi yake karantar da sunna a ƙasar nan, duk kusan shugabannin nan suna tare da shi. Yana tare da Sir Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto, suna tare. Yawa, Shagari abokinsa ne, yayi shugaban ƙasa, amma bai taba ce je ka kama wani ba. Yawa, ina tsammanin Gowon, lokacin da Gowon yake shugaban ƙasa, ya taba zuwa, ya zo da aka zo aka kai masa ƙaran wa? Ƙaran Mahmud Gumi. Ya zo ya zauna, saboda Gowon Bahaushe ne, ya zauna cikin Hausawa, ya san komi na Hausawa. Aka kai masa ƙaransa, ya ce a kira shi to su zo su zauna da shi. Ya zauna da shi, ya fahimce shi da kyau. Ya ce to waɗanda suke karantarwa ba irin yadda annabin nan naku yake karantarwa ba, ya kake gani Musa a kama duk wanda ya fito? Ce a'a, ce a'a, ka bar su, karantarwa muke yi, suna karantarwa, kowa ya je ya baza hajansa. To wannan abun malaman sunnan ƙasan nan suna so su rusa sunna sanadin wannan abun. Wallahi tallahi, wallahi kuna cin kafan sunna, kuna zagon ƙasa wa sunna, ba ku sani ba.
Kuna amfani da kujerun wasu daga cikin gwamnati waɗanda suke ɗalibanku ne, kuna sa ana kama wani ko ku sa a tsare wani. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan, wallahi ba daidai ba ne. Allah ya ba ku madafun iko ne don ku je ku yi aiki wa addini kawai, amma ba ku je ku yi insisting a kama wani ba. Saboda haka ni ina faɗa, ina sake faɗa, mafi girman kuskuren da malaman sunna za su yi a ƙasar nan, ko ku ji ko kar ku ji, ko ku ɗauki gaskiya ko kar ku ɗauka, shine ku daina amfani da ɗalibanku da kujeranku da abin da kuka samu a cikin gwamnati kuna sa ana kama malaman bid'a. Ba daidai ba ne wannan, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wallahi kuskure ne wannan. Yawa, saboda haka na Masussuka ba kama shi za a yi ba, mu rubuta masa leta ya zo mu yi muƙabala. In yaƙi, mu je garinsu, mu je mu same shi. In yaƙi, mu rabu da shi, mu zo mu karantar, shikenan. Yawa, daga nan mun tura saƙo Ismail Kashina, ɗalibinsa wanda suke tare. Ismail Kashina ya fito ya yi maganganu, ɗan Katsinan nan. Na ce masa in ya isa ya saka lokaci, kuma wallahi na tabbatar saƙon nan ta kai masa. Ya sa lokaci, idan ya faɗi lokaci, duk ranar da ya ajiye, za mu yi kuɗin mota daga nan, wallahi za mu tafi har Katsina, mu je mu zauna da shi, ya tabbatar da cewa da Ƙur'ani ya kamata yi addini. Har yanzu bai amsa ba. Sai mu je mu yi ƙaransa akan me? Akan me wai? Akan me? Saboda me kuma? Mu aqida mu aqidan ƙara ne? Wa ma ƙaran wani ba ma gazawa, karantarwa shine aikin mu. Dan Kala Kato ya fito ya zo ya baza aqidarsa, ya baza aqidarsa, za mu baza namu. Yawa, dan Shi'a ya baza aqidarsa, za mu baza namu. Dan dariqa ya baza aqidarsa, za mu baza namu. Amma wallahi na rantse da Allah, malaman Izala da ku da wasu malaman Ahlus Sunna, wallahi kuna so ku rusa sunna a ƙasar nan sanadin wannan fitinan da kuke kallanta. Sheikh Sama'ila Idris ya yi ta yawo ne yana karantar da al'umma lungu da saƙo, ba ƙaransu yake yi ba. Bai taɓa ƙaran 'yan bori ba, bai taɓa ƙaran malaman tsubu ba, bai taɓa ƙaran masu naɗa layu a cikin kasuwa ba. Karantarwa yake yi. Yau ina layun suke? Yau ina layun suke? A matsayinsa na soja ya ajiye aikinsa ya koma wa'azi. Yana da ƙarfin iko da zai iya tilasta wasu ya ce sai sun yi wani abu, amma ko yaran da suke ƙarƙashinsa bai tilasta su su yi sunna ba. Karantarwa kawai ya dinga yi. Yawa, yau ina bid'a take? To wallahi wannan halin da kuka ɗauka, wannan halin da kuka ɗauka, na rantse da Allah za ku rusa sunna. Kuna cin kafan sunna, kuna zagon ƙasa wa sunna da wannan mummunan halin. Saboda haka a daina ƙaran wani malamin bid'a. Ko sun yi ƙaran mu, ba za mu yi ƙaran su ba. Idan mutum yayi ƙaran mu ya mana ta'addanci ne, yayi amfani da dokan ƙasa ya mana ba daidai ba, to sai mu je mu yi ƙaransa domin mene? A bi mana hakkin mu. Amma maganan wai shi yana karantar da bid'a, wai mu je mu yi ƙaransa saboda wai gwamnati ta hana shi karantar da bid'a, waye aike ka? Waye saka? Wannan shine aikin ka a matsayin ka da malami? Ka je kai karansa gidan sarki, kai karansa gidan gwamna, kai karansa wajen kaza, kai karansa wajen kaza. Kai, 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 wannan abun kunya ne wannan. Wallahi abun kunya ne wannan, abun kunya ne. Shine saboda haka ya kamata malaman sunna su shafa kansu ruwan sanyi. Ya kamata ku sani karantar da sunna ba abun wasa ba ne ba. Yawa, da kun zata kawai dan kuna matsayin malaman sunna kawai ai ta yawo da ku a mota ne, kun daina karatu, kun maida littattafan ku sun zama wajen ado. Akwai malamin da raban shi da ya duba wani littafi ya fi shekara 10 yanzu haka yana nan akan kwamit ɗinsa, sai dai ya sa ma'aikata su je su kaɗa littafin, in an tashi za a yi program ya zo ya baza su a baya ana kallo, ya yi hoto da su. In kuka yi baƙi ya shigar da ku falansa, ga abin nan ɗinsa, ga library-nsa. Amma kuma littafin ya akwai littafin da shekara 5 bai buɗe ba, suna nan suna yawo da tumbuna. In an tashi za a tafi wa'azi sai dai a samu manyan riguna kala 20, kala 10. Kaga malami zai tafi wa'azi ne fa kwana 5 a wani gari, amma abin nan ne, riguna ne, manyan riguna da huluna kala 20 a bayan mota, babu littafi ko guda ɗaya ciki, ko guda ɗaya ba sa sawa sai ta ɗauro. Saboda haka ku gyara halinku, shi ne kawai gaskiyar magana. Yawa, amma wannan halin, wannan abin da aka ɗauka, na rantse da Allah, wallahi tallahi cin kafa ne wa sunna, kuma zagon ƙasa wa sunna ne, ko ba zai kai sunna tudun na tsira ba, ba zai kai tudun sunna tudun na tsira ba. Yawa, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ku gyara kawai, shine a gyara kawai, gaskiyar magana kenan, a gyara. Yawa, ba daidai ba ne, ku daina karan na Masussuka, ku daina karansa. In kun je ya zo a yi muƙabala da shi yaƙi, kun rubuta takarda, Gwamnati ta kira shi a yi muƙabala da shi, ba fa ta kama shi ba. Yawa, yana da right ya ce ba zai yi ba. Ya ce ba zai yi ba, shikenan, ku rabu da shi, ku zo ku ci gaba da karantarwa, ku rabu da shi kawai. Yawa, shi da ma ku je ku kuna ta insisting a kama shi, a kama shi, a muku aikin da ba za ku iya ba kenan ko? Waye ya ce muku ba za mu iya da shi ba? Waye ga muku? Wallahi da musu suka bai fi ƙarfin mu ba, da shi da ɗalibansa duka, wallahi wallahi bai fi ƙarfin mu ba. Za mu karantar. Yawa, in za mu shekara 10 muna bugawa da shi, ba matsala ba ne. Amma ku ce an fara ɗan malamin biɗa ya bayyana, an fara da'awa da shi, shekara 2, shekara 3 kuke so wai a kawar muku da shi. Ahmad bin Hanbal shekara nawa yana shan wahala, Imam Ahlus Sunna. An ce muku Ahlus Sunna kawai ado suke ne da sunna, ado suke da malanta, su dinga shiga manyan riguna da manyan motoci, ana yau da su ba wata matsala. A'a, dole ne ku kada littafin ku, ku zauna ku karantar da al'umma. Kawai shine gaskiyar magana. Yawa, in an ji to, in ba a ji ba kuma to fa lillahi alhamdu. Shine Allah ya sawake wannan kenan. Saboda haka kaga wancan misalan da muka bayar, misalai da zai fito maka fili. Yawa, saboda haka malaman sunna ba kara ya kamata su yi ba, su zauna su karanta da al'umma, shine aikin su. Allah ya samu dace. Saboda haka malai yake cewa al-aslu sani, asali na biyu shine as-sunnatun nabawiyya, sunna ta annabi, li'annaha al-wahyu Thani ba'da al-qur'ani, ita ce wahayi na biyu bayan al-qur'ani mai girma. Mun yi bayani akan wannan. Wallahi jalla wa ala yaqul, Allah yana fada, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da annabi ya zo muku da shi ku yi riko da shi, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ku hanu. Wa yaqulu jalla wa ala, Allah na fada, falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi, kai gargaɗi ma waɗanda suke saba wa al'amarin mu, wa al'amarinka, an tusibahum fitnatun, fitina da ta zo musu, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai girma ya same su. Saboda haka al'amari shine hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malai ce haza huwa al-aslu sani, wannan shine wato ainihin asali na biyu, wa huwa sunnatur rasuli sallallahu alaihi wasallam, shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walihadha wato ainihin wa huwa sallallahu alaihi wasallam kama wasafahu rabbuhu, saboda shi manzo Allah kamar yadda Allah ya sifanta shi, wa ma yantiqu anil hawa, baya magana bisa son zuciya, in huwa illa wahyu yuha, face sai wahayi ake masa. An gane wannan? Walihaza yasifuhu ulama bil wahyi asani, saboda haka malamai suke siffanta hadisi da wahayi na biyu ba'da alqur'ani, bayan alqur'ani alkarim mai girma. Fama sahha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wajaba alaina akhdhuhu, duk abin da ya inganta daga bakin manzon Allah ya faɗa, dole ne mu yi riko da wannan. Wattiba'uhu, kuma dole mu bi shi, wal amalu bihi, dole mu yi aiki da shi, sawa'an kana mutawatiran, wannan abun ya kasance mutawatir ne, aw ahadan, ko kuma hadisi ne guda ɗaya. Mutawatir shine wanda aka samu marawaita da yawa suka rawaito, amma ahad fa wanda marawaici guda ɗaya ya rawaito shi. Shine kamar irin hadisi aziz, kamar hadisi garib. Azizu marwi isnani aw salasa, mashhuru marwi fawqa ma salasa. Shine a samu hadisi mutum biyu suka rawaito sunan aziz, sunan hadisin al-aziz, mutum biyu ne suka rawaito hadisin. Garifa shine wa qul garibu ma rawa rawin faqat, a samu hadisi mutum ɗaya rawaito hadisin. To wannan sai ake kira da suna hadisi ahadi. To in ya inganta dole ne a yi aiki da shi. To kaga shi yasa rubabben professor na Abuja ya bayyana yake cewa wai ba amfani da hadisi ahadi. Ka san da yake jahili ne, ai abin nan ne, professor ne amma akan lugha, ba akan addinin musulunci ba, akan yare ne. Yawa, to duk idan abu ya tabbata manzon Allah ya faɗa, marawaici hadisi guda ɗaya ne ya rawaito hadisin, to da ya aiki da shi, kamar innamal a'malu binniyya ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kaga marawacin hadisin mutum ɗaya ne, shine Umar bin Khattab. To za mu yi aiki da hadisin daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji wannan daidai yake, in dai ya zo sahihi to za a yi aiki da shi. An gane wannan? Wannan kenan. Malam ya ce khilafan lil mubtadi'ati alladhina yunkiruna sunna, sabanin yan bid'a wanda suke inkari akan hadisan annabi. Yakfina al'amalu bil qur'an, sai su ce ai ya ishe mu yi aiki da alqur'ani mai girma. Dan bid'a, kaga nan an ce musu yan bid'a, akan ce ma mutum dan bid'a idan ya zamo jahili ne yana inkari akan hadisan annabi, akan kira shi da suna dan bid'a. An gane wannan? Idan ya zama an karantar da shi ya fahimta akan inkari akan hadisan annabi bai halatta ba, kuma inkari ne da maganan annabi, Sai ya zo ya doge ya ce ya yadda, amma shi ba zai yi aiki da shi ba, to ya zama kafiri. Ina fata an gane. Saboda kenan ba a cewa dan Qur'ani zalla kafiri sai idan an tsayar masa da hujja, sai mun masa ikamatul hujja. An gane wannan kenan. Yanzu ba za mu ce na masussuka kafiri bane, a'a, sai idan ya tabbata an masa iqamatul hujja kuma wa'azin ya kai masa, shi yana abin ala ilmin ne. Malamai sun zauna da shi, muna jiran a zauna da shi, ai yake zai yadda a zauna da shi. Idan aka masa iqamatul hujja yaki, to anan wajen sai malamai su yi ittifaki, sai a yi masa itlaqin kafiri ne shi. An gane? Amma yanzu za mu ce me aqida na alqur'ani, irin aqidan su na masussuka, duk me wannan aqidan kafiri ne. Yana da bambanci da kace mene na masussuka kafiri ne. Kun fahimta? Aqidan da'awan Qur'ani zalla kafirci ne da bai yake da kace na masussuka kafiri ne. In kace na masussuka kafiri ne, ka masa ta'ayini akan shi kafiri ne. Tukunna sai malamai sun haɗu sun yi mene? Sun mene? Sun masa ne yake masa hukuncin shi kafiri ne. An gane? Amma da ka ce aqidan da yake kai menene? Kafirci ne. To saboda haka wannan shine ake kira da suna dawabitu takfiri. Takfirul wato ainihin fi'il, la takfir alfa'il. Muna kafirta aikin da yake, amma shi ba mu kafirta shi ba tukuna, muna jiran malamai su haɗu su kafirta shi. Kun fahimci magana? Wannan kenan. Wannan aqidan mu ne ana Ahlus sunna, dole ne mu kiyaye wannan. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa minal ma'lum wal muqarrar, yana ɗaya daga cikin abin da yake sananne kuma tabbatacce, annal amala bis sunnati, lalle aiki da sunna, minal amali bil qur'an. Dole ne, ba zai yi kai aiki da sunna ba, dole sai ka hada da, ba bare yi kai aiki da qur'ani ba sai kai aiki da sunna. Saboda ka aiki da sunnan manzon Allah aiki ne da mene? Da wato ainihin qur'ani. Lalallaha jalla wa ala, domin Allah madaukakin sarki yana faɗa, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu, duk abin da yazo muku daga wajen annabi ku riƙa, wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da ya hana ku ku hanu. Wa haula'i yaquluna yakfina alquran, wayannan kuma su suna fitowa su ce mene? Wai qur'ani ya ishe su, wanda ƙarya suke yi. Wa qala jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa yake cewa wato ainihin man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya biyayya wa Allah, duk wanda ya biyayya wa manzon Allah, hakika ya biyayya wa Allah. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi sai ku rabauta, sai ku shiriya. Wa ati'ur rasula la'allakum turhamun, ku yi biyayya wa manzon Allah sai ku samu wato ainihin rahama. Fa ha'ula'i wato ainihin kadhabu fi qawlihim, wa'annan sun ƙaryata a cikin maganansu na cewa na'amalu bil qur'an, da suka ce za su yi aiki da qur'ani zalla, fahum lam ya'malu bil qur'an, ai aslama ba su yi aiki da alqur'anin ba, tun daga ayoyin qur'ani da suke nuni akan ayi amfani da hadisin kuma ba sa yi, to kaga ba su yi aiki da alqur'anin ba kenan. Lamma abtalu sunna, a lokacin da suka bata sunna, to babu shakka a lokacin sun bata alqur'ani mai girma. Wa aidan fal qur'anu fihi mujmalatun, shi alqur'ani mai girma yana zuwa ne da hukunci a mene? A dunkule. Was sunnatu hiya allati tubayyinuha wa tufassiluha, sunna ita ce wacce take yin bayani kuma ta fayyace hukuncin a bayyane. Ina fata an gane. Bari in ba da misali guda ɗaya. Yanzu akan macen da aka kama ta tayi zina, aya a cikin suratul nisa'i, wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu alaihinna fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'ala Allahu lahunna sabila. Idan aka kama mace a da ta yi zina, akan daure ta ne a gida har mutuwa ya zo mata. Wannan ayan an shafe ta da hukuncinta, ta zo ne a mene? Mujmalan. To sai aka samu wata aya ta zo ta tayi mene? Ta yi ta'ayini. Allah madaukakin sarki yace az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce da mazinaci da mazinaciya kowanne in ba su taba aure ba a musu bulala nawa? Bulala 100. To a can kuma gashi can Allah ya ce a riƙe wanda ta yi zina hatta mene? To ya zaka yi da wannan? Ya zaka ka bambance? Sai ka zo hadisi. Sai ka zo hadisi tukunna zaka samu inda manzo Allah sallama yayi bayani akan cewa to mace idan ta taba aure a jefe ta, in ta taba aure hukuncin ta shine arrajmu, in bata taba aure ba hukuncin ta shine mene? Bulala 80. In ya taba aure hukuncin sa arrajmu, in bata taba aure ba hukuncin ta Bulala 100, bulala 100, hukuncinsa bulala 100, hukuncinta bulala 100. To dala ka gaya mun, idan ba hadisi, ta ina da mu mene za mu tantance wannan? Ta ina za mu gane shi? Ta ina za mu gane? To wannan yana cikin abubuwan da ya toshe kwakwalwan wato ainihin ‘yan mai tatsi ne, ‘yan da'awan ƙur'ani zalla. Kasan sun canja suna ne, sun yi modernizing ɗin sunansu ne. Yawa. Wallahi jalla wa ala, malam ya ce Allah yana cewa, ya qulil nabiyyi, na faɗa wa annabinsa, wa anzalna ilayka dhikra. Allah ya ce hakika mun saukar maka da alqur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kai bayani wa mutane, ma nuzila ilaihim, abin da muka saukar akan su. Fas sunnatu laha irtibatun wasiqun bil qur'an. Hadisan annabi suna da alaka mai ƙarfi tsakaninsu da alqur'ani, li'annaha bayanun lahu wa tawdihun, domin su suke yin bayani, suke fayyacewa, wa hiya tafsilul li mujmalihi, kuma su suke yin bayani akan abin da yake kunshe, wa taqyidul li mutlaqihi, su suke takaita abin da aka sake shi. Wa qad yunsakhu alqur'anu bil hasbi sunna, yana iya yiwa a shafe qur'ani da sunnan annabi. A shafe qur'ani da mene? Da sunnan annabi. Was sunnatu bil qur'an, yana iya yiwa a shafe sunna da alqur'ani. Yana iya yiwa hadisi ya zo sai ya shafe wani hukunci na alqur'ani mai girma. An gane? Yana iya yiwa qur'ani ya zo sai ya shafe wani hukunci na mene? Na hadisi mai girma, na hadisi wanda Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa. Yana iya yiwa wal qur'ani bil qur'an, qur'ani na iya shafe alqur'ani da hukuncinsa na alqur'ani. Was sunnatu bis sunna, yana iya yiwa a shafe mene? Hukuncin sunna ta shafe hukuncin mene? Hukuncin sunna. Fala budda min hadhihi al matalib al azima, dole ne ya zama mun nemi waɗannan abubuwa masu girma, dole mu neme su, kuma ba zai yi ba dole sai da hadawa da mene? Da karatun hadisi. Sai mun yarda da hadisi kafin tukunna, sai mun yarda da hadisi. A duk cikin alkur'ani mai girma idan ka tafi, babu inda Allah Maɗaukakin sarki ya hana auren kisan wuta a cikin alkur'ani mai girma. Haka ne? Babu. Amma hadisi fa, la'ana Allahu al-muhallila wal muhallala lahu. Allah ya tsine ma wanda ya zo ya halatta ma wani namiji samun auren wata bayan ya sake ta. Shine auren kisan wuta. Mutum ya zo ya saki matarsa saki uku, bai da halin dawo da ita, sai ya zo ya baka naira 50,000 ya ce ka aure ta, bayan sati 2 ka sake ta, shi ya aura. To Allah ya tsine maka kai da ka aure ta, shi ma Allah ya tsine masa. Ina ka samu wannan hukuncin hadisi? A Qur'ani akwai? Babu. Babu wannan. A kaf alqur'ani mai girma, daga Bakara hannasi, daga Bakara hannasi, babu hukuncin mace mai jinin biki. Ko akwai? A in akwai, bismillah. Mace ne ta aihu, ina hukuncin jinin biki yake? Hukuncin jinin biki kwana nawa yake yi ya tsaya? A ina da ka samu? Kenan su matansu ba sa jinin biki, tunda babu shi a alkur'ani mai girma. Alkur'ani akwai hukuncin jinin biki ne? A sai ka zo hadisi. Abu Dawud ya rawaito, Tirmizi ya rawaito, Nasa'i ya rawaito. Manzo sallama ya ce waqatalin nufasa'i 40 yawman illa an tara tuhura qabla zalik. Manzo Allah ya ce ya sanya, Nana Aisha tace manzon Allah ya sanya wa mace idan tana jinin biki ta zauna tsawon kwana 40 babu sallah ba azumi, sai dai idan ta yi tsarki kafin wannan kwanakin. Idan yau ta aihu sai ta ga alaman tsarki wa shigari, to shikenan. Kuna jin wannan magana? Yawa. Idan mace ta yi bari, ina hukuncin ta shari'ar musulunci a cikin alkur'ani? Mace mai bari, wai ina da samu hukuncin ta? Ciki ne wata 3 sai ya zubi, ina hukuncin ta? Jinin biki za ta zauna a matsayin jinin aihuwa take, ko kuma jinin istihada ne za ta ɗauke hukuncinsa? Ina za ka samu wannan? In ka ƙaryata hadisan annabi, ina za ka samu? Sadaka bayyuwa a yi addini babu me? Babu hadisi. Sai ka zo cikin hadisai da ka samu istinbatat da malamai suka yi a ƙarƙashin wannan. Sai ka samu idan mace ta yi ɓari daga wata 3 ya yi sama, lokacin ya shiga halittar mutum, to tana da hukunci na jinin aihuwa, biki da ta shiga. Daga wata 3 ya yi ƙasa, cikin ya zube wata 2, wata 1, to tana da hukunci na jinin istihada. An ka je asibiti aka mata wankin ciki, aka yi abortion, tana dawowa tana da sallan azhar, tana da la'asar a kanta. Barinta baya hana sallah.
Barinta baya hana azumi. Kuna fahimtar magana? To lala, ina zaka samu wannan hukuncin? Ka karyata hadisan Annabi. Eh, saboda ka ba yadda za a yi addini fa ba hadisi, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda annabinmu yana magana, amma annabin yan da'awan Qur'ani zalla baya magana. Shine mana su annabi su baya magana, saboda addinin mu daban, addinin su daban. Dan mu addinin mu ba yiwuwa kai shi babu mene, ba hadisi, bai yiwuwa. Yawa, ai ina jin na masussuka da yake jaki ne, jaki kenan. Wai ya danna kaset ɗin Sheikh Jafar. Sheikh Jafar yana magana kan cewa duk wanda ya hana zakka, hukuncinsa shine mene? A yaƙe shi. Idan mutum ya ƙi ya ba da zakka, aka je za a karɓa, misali ana shari'ar musulunci, ya je ya ba da zakka ya ƙi, aka ce ya bayar ya ƙi, kuma ya ɗauki makami akan mutane saboda wannan, to shi ma sai a yaƙe shi. Shine sai yake cewa wannan ta'addanci ne, kuma hadisi ne kawo wannan abin. Kaji jaki, kaji jaki ko? Kaji jaki. Aikin sahabban Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Arkanul Islam, idan ka tunkuɗa guda ɗaya a cikin su, ka fita a ciki, ka fita a ciki. Yawa, saboda haka idan mutum ya yadda zai yi azumi, zai yi sallah, amma ba zai ba da zakka ba, to har yanzu ba cikakken musulmi ba ne kuɗin sa ya kai nisabi. Ka ji wannan, ba fa muna faɗa ne dan ka yadda ba, a'a, haka abin yake addinin mu. Ko ka yadda ko kar ka yadda, na matsalan ka ce. Na masussuka, ko ka yadda ko kar ka yadda, mun riga mun san addinin mu da naka ba iri ɗaya ba ne. To ka je ka riƙe addinin ka, lakum dinukum waliyad din. Amma dai ba addinin musulunci kake karewa ba, wallahi ƙarya kake yi. Wannan shine. Sannan ka ba ma yin addini ko kuma mu dage dole sai mun gamsar da kai. A dole ne mu karantar da mutane asalin addinin yadda yake, shine kawai iyaka yake mu kenan. Amma bai zama wajibi dole sai mun gamsar da kai ba. In kaki kuma mu sa a kama ka, wannan ba aikin mu ba ne. A'a, za mu ci gaba da karantarwa, Allah ya bayyana mai gaskiya tsakanin mu da kai. Yawa, yadda Allah ya halaka mai gidanka, mai tatsi ne malaminka, to kai ma ka tafi in dai baka tuba ba. Shine yawa, saboda gaba gaba ne, in dai aqidar ka ce ta da'awan Qur'ani zalla, gaba gaba sai ka tada yaki a kasan nan, haka yake. Dan aqidan kakanka ne, dole ne a cikin aqidan ku aka kashe mutane, haka abin yake. Kawai yanzu ƙarya kake da kake ta ƙoƙarin magana wai haɗin zaman lafiya wane ne wane, ƙarya kake yi. Kana neman haɗin kai ne na Kristoci wawaye waɗanda ba su gama fahimtar rayuwa ba, shine kawai. Yawa, kuma kana so ne gwamnati ta yi bakin ɗinka, amma lalle a cikin aƙidanka akwai tada fitina a gaba. Saboda wannan shine abin da tarihin Najeriya ta taske ta ajiye a cikin tarihin aƙidanka da kai da malaminka da madumar wa arni. Shine kaji kenan. Saboda ka aƙidan da masu suka akwai yaki, dan aƙidan malamin sa ne akwai yaki. Amma yanzu yana neman menene ya shamaki kyan Najeriya ne, mofal su bakin ɗinsa, civil defense ya zama suna tare da shi, polisawa suna tare da shi, yana samun immunity a wajen sojoji. To daga nan zai zo ya daga yaki daga baya. Wannan yana cikin hidimansa, yana nan a cikin tsarinsa, yana nan. Ya ce aqidarsa babu yaki, ƙarya yake yi. Dan aqidarsa da aqidan madumar wa arne mai ta tsina duk ɗaya ne. Kuma mai ta tsina shine mutum na farko da ya fara daga yaƙin addini a Najeriya, shine mutum na farko. Saboda haka shi ma zai yi aqidarsa ce zai yi. Yawa, kaji kenan. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka sai yake cewa wai wannan shine kaga aqidar ta'addanci, wai dole su wanke wannan ta'addancin daga cikin musulunci. Ƙarya kake yi, dan ta'adda, ƙarya kake yi. Mu a aqidan mu, duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, idan aka je karɓan zakkan ya ɗauki makami, kaji ya ɗauki makami akan mutane, to dole jagororin musulmai su sa ɗauki makami akan sa. Amma yanzu wa zai sa ɗauki makamin? Muna da amirin musulmi ne? Babu. Saboda haka wannan hukuncin kusan ta faɗi, babu ita har sai lokacin da aka samu khalifa na musulunci, amiri musulmi. Duk wanda ya hana zakka sai a je a mene? Sai a je a cin masa. To tambayan da ya kamata ku yi mana masussuka, ku kristocin da yake amfani da kwakwalwanku, ku ce mana masu kuɗi nawa ne a ƙasar nan wanda ba sa ba da zakka? Ka isa ka iya irga su? Eh, za ka iya irga su? A to ka faɗa mana malami mutum ɗaya tak da ya ɗauki makami ya haura kansu. Ka faɗa na musussuka, ka faɗa. Saboda me yasa? Saboda ba a shari'ar musulunci.
Ko ana shari'ar musulunci, ba aikin malami ba ne ɗauki takobi ya hau kan wani ba, aikin shugaba ne, aikin jagora ne. Kuma sai idan an je an ce ba da zakkan a raba wa talakawa, ba fa zakkan nan masu kuɗi ne suke karɓa ba, ba shugaban ne suke karɓa su je ba, a za a karɓa ne talakawan da talauci ya musu yawa, a raba musu su samu abinci. In ya ce ba zai bayar ba, kuma ya cire takwabi ko ya fito da makami ko ya fito da bindiga akan mutane, to sai shugaban ya tura sojoji su kama shi, sojojin musulunci, ya tura hizba su nade shi. Kaji kenan. To amma kristocin ƙasar nan, tambayar da nake so in gaya muku, wallahi na masu suka yaudaran ku yake so yayi. Na rantse muku da Allah, yana so ya haddasa gaba ne tsakanin mu da ku kawai. Ku tsaya ku fahimci addini da kyau, ku tsaya ku san me kuke yi. Mu tsakanin mu da ku, aikin mu shine mu kira ku, mu gaya muku addinin mu. In kun ya muku, la ikraha fid dini, babu dole a cikin addini, ku shigo. Amma a samu wani jaki ya fito ya zo yana ƙoƙarin ya hada mu fada da ku, wallahi tallahi ya kamata ku tsaya ku fahimci abin yadda yake. Kana jin wannan? Nisabin zakkan bana yanzu, ina tsammanin a watan da ya gabata ko watanni 3 baya, yan kwanakin nan dai ban sani ba saboda na ga dalan ta faɗi. Ko akwai wanda ya san nisabin a kwanakin nan? In kana da miliyan 11 ne fa zaka cire, sai nisabin kuɗinka ya kai naira miliyan 11 a lissafin zinari kafin tukuna ka mene ka cire, shine nisabin. In kana da naira miliyan 11 fa, sai shekara ya zagayo, sai kai mene, miliyan 11 nan sai kai divided ɗinta into nawa? Eh, a ba ku sai da ake lissafin zakka ba ne malam? Idan ka cire wannan, sai ka cire kaso ɗaya, sai ka cire, sai ka mene, sai ka bayar da kuɗin. Cire ka bayar. Abinda da ka bayar, ina tsammanin 100,000, 100,000 ne da wani abu ai, ko 200,000 ne da wani abu? Eh, 200 da wani abu ne ko 100 da wani abu ne a cikin kuɗin da zaka bayar, naira 100,000 ne da wani abu. Kana da miliyan 11 da wani abu, naira 100,000 a ce ba za ka iya bayar ba, kana da ka ba wa Allah. Ba fa in ka ba wa Allah nan, ba fa za ka ɗau karanga ba ne a je a miƙa wa Allah. A'a, talakawa makwabtanka ne wanda ba su da abinci, da a ɗauki kuɗin araba a ba su, su samu jari su dinga ciyar da kuɗin su, kai kuma Allah ya faɗaɗa maka. Shi ne fa zakan, ba wani abu ba. To amma na masu suka ya zo ya ce wannan taimakon mutanen wanda idan aka ce in musulmi ya ce ba zai bayar ba, Abubakar ya ce zan tashi in yaƙe sa saboda yaƙi a taimaka wa ɗan uwansa musulmi ɗan uwansa. A cikin kuɗin zakkan ma har akwai taimakon kiristoci, amma na masussuka ya bi bayan wannan abin ya haddasa gaba tsakanin wa? Tsakanin musulmai da kiristoci. Kuɗin fan aka karɓa za a taimaki musulmi ne, kuma a taimaki wa? A taimaki kirista. Idan kai mai kuɗi kake bayarwa, sai ana shari'ar musulunci, shari'ar musulunci ta matse ka ta karɓi kuɗin, ta ba wa musulmi, ta taimake shi, ta taimaki kirista. Amma kuma na masu suka ce wai wannan ma gaba ne a cikin musulunci, da yake dan iska ne shi. Eh mana, ah to kuɗin zakka ba ake bayarwa? Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Su suke cin kuɗin zakkan? Talakawa ne wanda ba su da abin da za su ci. Al fuqara, al masakin, al amilina alaiha, wanda suke tafiya domin karɓo kuɗin zakkan. Wal mu'allafati qulubuhum, kristoci waɗanda suka zo ana musu da'awan musulunci amma kuma sun samu karayan tattalin arziki, a cikin wannan kuɗin aka ce a ɗauka a ba su. Kaji kenan. To amma wannan kuɗin wanda musulunci ya ce a matse musulmi in ya ƙi ya bayar, kuɗinsa ya kai nisabin, a taimaki ɗan uwansa musulmi, a taimaki krista domin ya shigo mene addinin musulunci, a taimaki krista ɗan uwansa wanda gari ya haɗa su. Na masu suka ya zo ya ce wannan mata da yaƙi ne. To dan Allah ku faɗa, da mu masu kare a karɓi wannan kuɗin a bayar da na masussuka, wa yake kan daidai? Kiristocin Najeriya, ku ba da amsa, ku ba da amsa dan Allah, ku ba da amsa. Kun ji yadda ake da kuɗin ai? Kun ji yadda ake da kuɗin? Lokacin da Annabi Muhammad yake karɓan kuɗin, ba fa ci yake ba shi, hasali ma baya cin ma kuɗin sadakan kwata kwata, bai ci cin kuɗin sadaka. Kuɗin zakka manzo Allah baya ci. Kar ku zata annabi da aka ce a karɓi zakkan wa shi ake bayarwa. A'a, Annabi Muhammad baya cin kuɗin zakka. Kiristocin Najeriya kusan wannan. Na masu suka na sa kanku a buhu ne dan ya hada munafunci, dan ya hada fada a Najeriya. Wai kuma wai jakin mutum irin wannan da kan alade, wai shine wai za a ɗauki wai peace ambassador wai a bashi.
Haddasa fitina yake ƙoƙarin yi a ƙasar nan. Wai shine wai peace ambassador. Yawa, peace ambassador, mutumin da a tsarinsa yana faɗa da abin da za a ɗauka a bawa Kirista na taimakonsa ya ƙara jari, wai kuma shine ke gwada wai yana son Kiristoci. Kaji fa? Kaji? Yawa, tuƙa da warwara malam. A mu mun ce idan mai kuɗi yana gari ana shari'ar musulunci ya ƙi ya ba da zakka, a je a karɓo zakkan nan da ƙarfi. Za a kira shi a zauna da shi a masa nasiha. In yaki, in ana shari'ar musulunci sai a sa ƙarfi a karɓi kuɗin. Idan aka karɓi kuɗin, sai a ba wa talakawa su je su ci abinci. A nemi kiristan da mene jarinsa ya karye a cikin gari, sai a ɗaura shi a bashi ya je ya ƙara arziki, ya ci gaba da kasuwansa. To na Masussuka ya ce karɓan wannan kuɗin ta'addanci ne akan a taimaki wani, ta'addanci ne, kuma yana zuga wane Kiristoci akan ma wai wannan ta'addanci ne, wai ba musulunci ba ne. Wallahi ƙarya kake da Masussuka, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, fasiki fajiri, ƙarya kake yi. Wallahi duk zagon ƙasan da kake wa musulunci, Allah zai maganin ka. Wallahi Allah zai maganin ka. Yawa, saboda haka dole ne mutane su tsaya su fahimci addini da kyau. A tsaya a fahimci addini, a tsaya a fahimci addini yadda ya kamata. Kuma aikin malamai su tashi su karantar da sunna. Saboda haka wannan shubuha da na Masussuka ya kawo ta, mun warware ta? Ta warwara? To ya tabbata ma gaba yake da kristocin akan kuɗin da za a taimaka musu da shi. Saboda haka Sheikh Jafar abin da ya faɗa daidai ne, abin da ya faɗa daidai ne. Abin da Umar bin Khattab ya faɗa, ya ce law mana'uni iqalan kanu yu'addunaha fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam laqataltuhum alai. Yace manzo Allah ya ce, Abubakar ya ce, wallahi da su hana ni igiyan da ake daura raƙumi da shi, igiyan da ake daura raƙumi da shi wanda sun kasance suna cire masa zakka a zamanin manzo Allah, ya ce wallahi da na yake su akan wannan. To mu ma aqidan mu kenan, wallahi duk wanda ya hana zakka dan a taimaka wa musulmi, a taimaki kristocin ƙasan nan, wallahi inda ana shari'ar musulunci za mu ce amirin ya yake shi. Kaji kenan. Ƙaryan kuma da yake yi akan cewa ta'addanci ne, wai musulunci, wai Ahlus sunna suke koyarwa, ƙarya yake yi. Malamai, ku yanzu kristocin Najeriya ku irga ku gani a kasuwanku kawai, kai kristan Najeriya ka zauna kai tunani, a kasuwanka mutum nawa ne musulmai waɗanda ka sani sun mallaki sama da miliyan 100 ba sa zakka? Kaji nisabin a duk miliyan 11 ya kamata su cire naira 100,000. Makwabcinka ne a shago, ya taba cirewa kana kallo? Ka faɗa. Ka taɓa jin wani malami ya ce a zuwa yaƙe shi? Kiristan Najeriya, da Allah ka faɗa. Kiristan Arewa, ka faɗa. Ka taɓa ganin an ɗauki makami a kansa? Ka taɓa gani daga shari'a commission an zo an matse shi an ce dole ya cire wannan kuɗin? Saboda haka na Masussuka ƙarya yake wa Ahlus sunna a Najeriya, maƙaryaci ne. Ku daina yadda da maganarsa, ba shi da aiki banda haɗa husuma da fitina da yake so ya tayar a ƙasar nan. Yawa, to ƙazamin mutum wulaƙantacce, jaki irin na Masussuka, wai shine da a ɗauke shi a matsayin me? A matsayin wai mai ba da kariya wa addini, wanda bai san addini ba, bai san inda addinin ta dosa ba. Yawa, saboda haka na faɗa wa kiristocin ƙasar nan, idan kuna son zaman lafiya, abin da ya kamata shine ku ɗauki addinin musulunci daga bakin malaman addinin musulunci, ba daga bakin banzaye irin waɗannan ba. Yawa, mu kuma addinin mu addini ne wanda yake baya buƙatan abin da ya shafi kwana ko zigza ko lallabinka akan cewa dole sai ka yi shi. A'a, mu ba ma lallabinka akan dole sai ka yi addinin mu. A'a, gaskiya za mu gaya maka, gaskiya muke gaya maka. Wannan ne ya saka a daidai wannan lokacin a jiya akwai rubutu da na yi akan Sheikh Adam Ashaka, Allah madaukakin sarki ya taimake shi. Ina masa addu'a da fatan alkhairi, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi bisa ayyuka na ƙwarai da yake yi. Naga yadda wasu karnuka da suka dan cakule shi ne fito yana ta maganganu. Sai Malam Adam Ashaka, harka ta da'awa a Najeriya dole sai da haƙuri. Kai haƙuri. Al'amura ne wanda kake yin su na shiga ƙauyuka da musuluntar da mutane, wanda ya kamata, aiki ne da ya kamata ma a taimake ka, a agaje ka a kansa. To amma kuma akasin haka shine abin da kake samu daga wajen mutane. Wasu sai su fito su zage ka, wasu fito su ci mutuncinka, wasu fito su yi amene abin da su suna zaune a ƙauye, a cikin gari kai, suna ci da addini ba sa iya yi. Amma kuma kai baka cancanci yabo akan wannan ba. Yawa, har wani ya fito yana zagin ka, yana cin mutuncin ka kan wani abu na daban.
Addu'a biyu zan ma. Allah madaukakin sarki ya karfafe ka akan abin da kake yi, kuma Allah madaukakin sarki ya sa ka dawo kan aqida na Ahlus sunna gangariya gare gare. Abin da kadai ya rage ma kenan. Amma ka yi haƙuri akan harkan da'awa, mu yi dan Allah, ka toshe kunnanka, ka rabu da masu zagi, su je su yi zagi. In kana aikin Allah, kana so ka yi gyara wa mutane, to lokacin da kake gyara wa mutum mai karaya, idan aka kai shi wajen mai ɗauri, mai ɗauri idan ya riƙe shi, har zagin mai ɗaurin yake yi. To amma ya gyara shi ne domin mene? Domin a ji daɗi gaba ɗaya. To ka tuna lokacin da kake ƙoƙarin ka yi gyara ko cikin Ahlus sunna ko cikin kristoci, to babu shakka fa kai kaman me menene me kai kaman mai ɗauri ne akan abin da suka karya shi na sunna ko abin da suke cikin sa na kafirci. To dole zaka sha zagi, dole zaka sha hantara, dole zaka sha mene, dole zaka sha kasafi. Saboda haka kai haƙuri akan wawaye karnukan da wasu malaman sunna suka ajiye su a matsayin mene, su dinga ba su kariya da ƙaryarsu da gaskiyarsu. Yawa, ba addini a haka. Yawa, saka kowane malami sai an masa raddi idan yayi ba daidai ba. Yawa, shine dan yau ina karantar da sunna, in na yi ba daidai ba, ban fi ƙarfin abin raddi ba. Ni abin da na ɗauka raddi gyara ne, raddi ba gaba ba ne. Dan kamun raddi kawai sai in kama gaba da kai akan me? Wallahi ko yau kamun raddi na samu labarin wani abu ya same ka wanda akwai bukatan a sunnance mu yi magana akai, wallahi zan yi magana akan ka. Duk zagin da kamun, saboda na san ba aiki na nake ba, ina yin aikin Allah ne da manzonsa. Yawa, inda akan harkan kasuwa ne ko akan harkan nema ta duniya, to shine sai ce ba zan yadda baka ci mutunci na ina kallon ka ba. Amma harkan addini wallahi ba harka ta bace, harkan Allah ne, haja ce ta Allah da manzonsa. Yawa, saboda haka iyaka abin da za mu iya yi, Malam Adam Ashaka, shine mu karantar da al'umma, mu yi haƙuri. Duk abin da mutane da su yi mana, mu kau da kai akai, mu tsare mutuncin addini, Allah zai tsare mana mutuncinmu. Kar ka damu da mutuncinka. Eh, ma'asi da sabon Allah, ka kora wannan. Amma wai dan wani ya fito na zagin ka, rabu da shi. Allah taimake ku kuke yi, kuma musulunta da mutane da kuke yi, Allah madaukakin sarki ya taimake ku akan wannan. Kowa da inda yake tsarewa, su suna tsare na ta waje, mu kuma muna mene? Mu na ciki muke so mu gyara. Dan idan na wajen suka shigo cikin tana gurɓace, akwai matsala, ba za su iya tsayuwa kan addinin ba. Ina fatan kun gane. Yawa, shi yasa nake ganin wata farfaganda da wata Kirista take faɗa, su musulmai kullum wane yayi faɗa da wane, wane ya faɗa da wane. Ƙarya kike yi. An ce miki ba mu san rikicin da yake cikin addinin Kiristanci ba ne? Eh, ba mu san rikicin da yake tsakanin fastocin ku ba ne? Ki je Jos, ki je ki tambaya ki ji. Akwai faston da ya fi shekara 10 ko sallama ko gani kashe ni tsakanin shi da dan wankan sa fasto ba sa haɗuwa, kuma akan kuɗi ne. Yawa, idanunmu ware ware yake kallon kowa. Tsakanin cocin Katolika da cocin ina da cocin Benjamin, akwai jituwa? Kai, akwai cocin da suke da aƙidan da in ka je gari baka samu kalan aƙidan su ba ma, ba a yi da kai ibada ba, an yafe maka. Da irin wannan naki zo ki raina mana hankali. Waye ce malaman Kiristoci ba sa samun saɓani? Waye ce? Waye ce? A shekaran 2011, idan ba na manta ba, ina tsammanin 2011, 2010 to 11, rikicin da ya faru a Jimeta, yaƙin da aka yi a Yola, rigiman da ta barke a wani church street, wani street wanda coci biyu ne a kansa a cikin Yola, ina tsammanin ko Jimeta ne, a farkon layin akwai church, a ƙarshen layin akwai church. Rigiman da ta barke, ka san wannan yaƙin da ya tashi, har faɗan ya jawo yaki. Yaƙin da ya tashi a wancan lokacin, ko ka san Kiristoci ne suka ɗaga shi? Kuma ka sa kan me ya tashi? Ka sa kan kuɗi ne? Abin da ya faru, yara ne matasa waɗanda suke yin hidima wa cocin, suke hidima wa cocin, aka suke mata hidima, suke komi da komi, su suke kada ganga, su suke yawo kaza, su suke kaza. Sai aka turo kuɗi. Da aka turo kuɗi, manyan su suka zauna suka cinye wannan kuɗi. Bayan sun cinye wannan kuɗi, sai matasan suka fusata, suka zo, manyan suna cikin cocin, suka zo su suka mene, suka tada bala'i, suka kona ta, har rikicin ta barke ta koma tsakanin mene, musulmai dawa da kristoci. Suka zo waɗannan mutanen cocin suka zargi musulmai ne suka musu wannan aikin. Daga baya polisa suka zo suka yi bincike. A lokacin da Hafizu Ringim, shine wane? Shine shugaban polisawan Najeriya.
Aka yi bincike daga baya, aka zo aka gane wane ne. Wallahi tallahi ƴaƴan Kiristoci su suka tada wannan fitina. Kiya zo ki ce mana ba a rigima tsakaninku? Muna da history. Ware ware muke kallon kowa, hajiya. Kin ji ko? Saboda haka maganan cewa wai Kiristoci ba sa rigima tsakaninsu ƙarya ne. Ƙarya ne, akwai saɓani a tsakaninku. Tsakanin malaman ku fastoci na coci akwai saɓani, kuma kuna rigima akan kuɗi ma ana rigima. Yawa. So saboda haka abin da ya shafi ki ji muna magana mu ce a'a, ƴan ɗariƙa su gyara saboda ƴan ɗariƙa gurɓatattu ne, suna ɓata mana addinin ne. Muna ce ƴan Shi'a su bar Shi'a saboda su gurɓatattu ne, suna cikin waɗanda suke ɓata addinin. Sunna kawai ya kamata a yi. Kin ga wannan wa'azin da muke din shine asalin addini da ya kamata a yi shi. Shi yasa ba za ki taɓa ganin in kina jiran mu haɗa kai da ƴan ɗariƙa, mu ba za mu haɗa kai da su ba, saboda su ma irin ku ne, a lalace suke. Muna so ne su bar abin da suke kai su dawo su zo su bi sunna na asali. Shi'a ce ai ana zagi tsakanin Shi'a, eh, muna so ne su bar abin da suke su dawo kan sunna. Saboda haka gyaran mu, muna kiran Kristoci su shigo addinin Musulunci. Muna kuma gyara, muna kiran mene, Shi'a su bar Shi'a su dawo sunna. Muna kira ɗariƙa su bar ɗariƙa su dawo sunna. Muna kira Qur'ani zalla su bar Qur'ani zalla su dawo sunna. Mu haɗu akan abin da Annabi ya rayu akai sai mu zauna lafiya. To idan kuka shigo sai ku samu asalin addinin yadda yake, yadda Annabi yayi. Dan yadda ɗariƙa suke addini ba haka addini ba haka Allah ba haka Annabi yayi ba. Yadda ƴan Shi'a suke addini ba haka Annabi yayi ba. Yadda ƴan Qur'ani zalla suke addini ba haka Annabi yayi ba. To muna so ne duk su bari su zo kan yadda Annabi yayi. Shi yasa kike ganin kullum aikin kenan muke rigima da su. Kamar yadda kullum kuke rigima akan kuɗi a cikin coci, haka abin yake. Amma ba za ki zo ki gaya wa mutane maganar banza ba. Kin ji wannan? Wannan kenan. Kazalika akwai wani gyara da nake so zan yi wa wayannan masu da'awa na musuluntar da mutane ɗin nan. Wani kuskure da suke yi. Ya kamata ku sani addinin Musulunci addini ne wanda akan karantar da shi a bar mutum ya yi gwagwarmaya ya riko da addininsa. Akwai wani abu da muka ɗauka wa kanmu, sai ka ga mutum ya musulunta ko ka ga yarinya ta musulunta, sai a yi ta ƙoƙari ana ta nema mata kuɗi ko a nemi wajen wani mai kuɗi a damƙa ta wai don ta yi riko da addininta yadda ya kamata. Kuma abin an nemi a mai da shi sunna murattaba. Wallahi wannan kuskure ne, kuskure ne wannan. Idan mutum ya musulunta, ba a dole mu mutum ya shiga addinin Musulunci. La ikraha fid dini, qad tabayyana rushdu min al-ghay. Yawa. Idan aka samu wata Krista ta zo ta musulunta, in ta musulunta ta samu wajen zama, kar a dage dole sai an nemi mai kuɗi an ajiye ta a gidan mai kuɗi, saboda shinkafan gidansa da taliyan gidansa da naman gidansa da kuma yadda za ta kasance a cikin AC, wai wannan ya sa ta yi riko da addinin ta. Wannan kuskure ne, ba haka Annabi yake yi ba. Ina fatan kun fahimta. Kuma na ga wannan abun ana so a mai da shi addini ne fa, shi yasa zan yi magana. Ko ta yi ma mutum daɗi ko kar ta masa daɗi, wannan fa dole ne mu faɗa. Ya kamata ku gane wannan. Yawa, wannan abun yana kawo cikas wa Kristocin da suke musulunta wajen su yi riko da addininsu. Sai su zata wani abun akwai wani lauje cikin naɗi. Ko ba ku gane ba? Sukan zata akwai wani lauje cikin naɗi na riko da addinin, ana wani lallabinka, ana wani haɗa ka da mai kuɗi, ana wani baka 5,000, ana wani waye ce muku akwai wannan a cikin addininmu? A'a. Abin da ya kamata shine idan mutum ya musulunta, in namiji ne bayi da wajen zama, kuka nemi wajen zama, to kuka bashi, ku bashi ya je yi fama da gwagwarmaya. Ai kafin ya musulunta na da sana'a. Ku bashi ya je yi gwagwarmaya, a karantar da shi. Amma mace ta musulunta ba ta da wajen zama, ƴan uwanta sun kore ta, sai ku ɗauko ta, ko a nemi mai kuɗi a ajiye ta a wajensa, a nemi talaka a ajiye ta a wajensa, almuhim a batta ta yi gwagwarmaya ta riƙe addininta, saboda addinin Musulunci addinin gwagwarmaya ne. Amma ba da lallaɓi ba, ku dinga cusa musu kuɗi, ku dinga kaza kaza kaza, wannan kuskure ne. Ya sa sun koma suna ganin kaman addinin kaman ba addini ne wanda ikhlasi da imani a bashi ya zauna a zuciyarka ba, da kuɗi ake monitoring ɗinka. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan zai ɓata da'awar addinin Musulunci. Kar ku samar da wani abu wanda yake na barna a cikin addini. Yawa, ku fa fahimta, ba fa ina kore a yi ihsani ma wanda ya musulunta ba ne. A'a, ina kore Yadda masu musuluntar da mutane suka mai da cewa duk wanda ya musulunta sai sun sa masa kuɗi, ko an nemi mai kuɗi an haɗa shi da shi, inda gidan da za a dinga yawo da shi a mota, ko gidan da za a saya masa mashin. Wala wannan ba daidai ba ne. Kun sa kun mai da Kristoci suna musulunta ba dan Allah ba, suna musulunta daga baya in suka samu abin duniya kuma su koma ruwa. Haka na faruwa ko bai faruwa, malam? Ku bar su su yi gwagwarmaya in sun musulunta. Mu ma iyayenmu musulunta suka yi, suka gwagwarmaya. Ko ba ku gane ba ne wai? Yawa, gwagwarmaya ne. Yawa, duk sahabban Annabi Muhammad da ba musulmai ba ne, musulunta suka yi, da suka musulunta kuma suka yi gwagwarmaya. Ko ba ku gane ba? Saboda haka wannan nukutan a gyara ta, in ba haka ba za ta rusa da'awar addinin Musulunci. Kar ya zamo an mayar da abun wajibi ne, duk wanda ya musulunta sai kun nemi jari kun bashi, wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya musulunta sai kun saya masa mashin, wannan ba daidai ba ne. Yawa, ku bashi. Yawa, ya je ya yi gwagwarmaya, ci gaba da riko da addininsa, amma a karantar da shi addinin, a bari imani ya dasu a cikin zuciyarsa, ba wai kuɗi da son duniya ba. Kun fahimci magana? Wai kun gane karatun kuwa? To duk wanda zai juya magana na ya je ya juya. Yawa, wannan ita ce gaskiyar magana kawai. An ji wannan? To saboda haka shi yasa dole akwai bukatan, muna bukatan orientation akan sanin asalin hakikanin addinin baya yake. Malam, na maka imani da Allah, kaga da yawa, wallahi ba ɗalibai ba, da yawa daga cikin malaman ƙasar nan wallahi ba su san hakikanin asalin da'awar Musulunci da da'awar Ahlus Sunna yake ba. Wallahi ba sani ba. Wallahi malam, kawai yawo ne a mota da babban riga da kake kallo. Su zauna su yi karatu, ba su zauna su kai karatu ba, sai matsananciyan annamimanci da munafurci da cin kafa da hasada. Yawa, ita ce kawai take yawo a cikin zuciyarsu. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Saboda haka wannan nasiha ce da sako zuwa ga wayannan bayan Allah masu ƙoƙari. Allah madaukakin sarki ya taimake su, ya kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma muna addu'a Allah madaukakin sarki ya karfafe su akan da'awa da suke yi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Wannan kenan. Sai malam ya ce wa bi hadha, malam ya ce saboda haka, malam ya ce saboda haka, wa bi hadha yu'lam manzilata sunna min alquran. Malai ya ce saboda wannan ne za a san matsayin sunna da alqur'ani, wa makanatu fil islam, da kuma wato ainihin irin matsayin da hadisan Annabi suke da shi a cikin Musulunci. Wa haula'i alladhina yu'riduna anis sunna, wa'annan mutanen wa'anda suke ƙoƙari su kauda sunna, kada akhbara anhum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ba mu labarin su, wa hadhara minhum, manzo Allah ya mana gargaɗi akan su. Fa kale ya ce ala, manzo Allah ya ce ku saurara, yushiku rajulun shaba'anun, ya ce yana kusa wani mutumi mai jiki, mai teba. Ku lura da magana, tittibiri. Ala, ku saurara, yushiku, yana kusa, rajulun, wani mutum ba a san shi ba. Waye san asalin Masussuka? Ya aka ya zama sunansa Masussuka, alhalin asalin tarihinsa ana maganan dan Bauchi ne, ko ana maganan ya zauna a nan Bauchi, a nan Zango? Ko ba ku taba ji ba? Ala, manzo Allah ya ce yushiku, yana kusa, rajulun, wani mutum da ba ku san shi ba. Waye malami na Masussuka? Mai tatsi ne, madumar wa arni. Bayan shi su waye malamansa a Najeriya? Ai na yi karatu? Ba ku sani ba. Shaba'anun, ya cika, ya yi teɓa, tittibiri da ɗan kumatunsa. Ko ba ku ji ba? Shaba'anun, eh, muttaki'un ala arikatihi, zaka gan shi ya zauna ya kishingida akan karagansa. Ku dubi irin zaman da wani da na Masussuka yake yi, sai yayi haka tukunna. Shaba'anun ala arikatihi. Ha, wai kuna gane karatun kuwa? Yawa, sai yayi haka tukunna, ya baje babban riga haka. Wallahi Annabi ya faɗa. Sai ya ce yuhaddisu bi hadisin min hadisi, za a zo a bashi labarin labari na, za a bashi labarin hadisi na, inji manzon Allah. A ce masa Annabi ya ce, manzon Allah ya ce. Fa yaqulu, sai ya buɗi baki tittibiri, sai ya ce bainana wa bainakum kitabullah. Ina bainana wa bainakum kitabullah, zan muku ritaya, tsakanina ni da ku Qur'ani zalla. Fama wajadna fihi min halalin, zai ce muku duk abin da muka samu na halal a cikin Qur'ani, istahalallahu, shine za mu halalta. Karatun ya fito? Wama wajadna fihi min haramin, duk abin da muka samu na haramun a cikin Qur'ani, haramnahu, za mu haramta. Sai manzo Allah ya ce, ala, ku saurara, wa inna ma harrama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam misla ma harrama Allah. Ku saurara, duk abin da Allah ya haramta, duk abin da manzon Allah ya haramta, to kamar misalin abin da Allah ya haramta ne. Abin nufi, yadda Allah ya saukar da Alkur'ani mai girma, to haka manzon Allah yake yin bayani akan Alkur'ani mai girma. Kaji kenan. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa, ya ba da labarin irin su tittibiri, kuma gashi ya bayyana da jikin da zaman da maganan iri ɗaya. Yawa, kaji kenan. Zo suna faɗa da Alkur'ani da sunan suna kare Alkur'ani, zo suna faɗa da sunnan manzon Allah da sunan suna son annabi. Yawa, wai kuma a irin wannan, yawa, ka samu ɗibgaggu, tosassu, dillalan sharri, ‘yan bid'a, ‘yan Tijjaniya, wai su zo su yi alliance tare da su. Ka san shi ɗan bid'a, ɗan Tijjaniya, ka san shi soko ne. In dai ba za ka zage shi ba, to duk aƙidan da ka zo da shi zai iya bin ka, za ku yi alliance da shi. Su dai kar ka zage su, kan dai ka taɓa wannan gumakan nasu guda biyu, Shehu Tijjani da Shehu wani da Shehu Inyasi. Kar ka taɓa su, kar ka taɓa su. In ka taɓa su, to mene? To ka taɓo bala'i, to za su ma sharri, to za su ma ƙazafi. A daidai wannan gaban ne nake so zan yi wani magana, zan yi kira akan wani malami ɗan ƙasar Nijar a garin Maraɗi, wanda ake kiransa da suna Albani Mubi. Albani Maraɗi malami ne wanda yake ƙoƙari wajen karantar da sunna. Ina son wannan saƙon ta koyo gwamnatin jihar Nijar, gwamnatin ƙasar Nijar da kuma jihar Maraɗi, da su dubi girman Allah, su ji tsoron Allah, su yi adalci wa Albani Maraɗi. Saboda Albani Maraɗi ba ɗan ƙungiya ba ne. Kira ne da nake so za mu yi zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, General Abdulrahman Tchiani. Mun riga mun sani, alhamdulillahi, General Abdulrahman Tchiani, Allah ya taimake shi wajen tun lokacin da ya karɓi mulki ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kaɗa tutan adalci domin ta tsaya a ƙasar Nijar da kuma ba wa kowa hakkinsa. Wannan ya saka 'yan ƙasar Nijar, alhamdulillahi, sun ga canji akan al'amura da dama. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya taimake shi. Kar a manta, akwai wata doka da take ƙasar Nijar wacce ake kiranta da suna Laïcité. Wannan dokar doka ce wacce ta yi daidai da dokar Najeriya, wacce take daidai da freedom of speech. Sunan tsarin dokar Laïcité. Wannan dokar ta ba da dama ma duk wani ɗan ƙasar Nijar ya zartar da addininsa, ya yi aƙidarsa, ya kuma gwatsa addininsa, ya watsa aƙidarsa yadda yake so. Da wannan ne ya saka akwai Kiristoci 'yan ƙasar Nijar wanda suke amfani da harshen Hausa, ba wanda ya hantare su. Akwai ƙungiyoyin 'yan bori waɗanda hukumar ƙasar Nijar ta san da su, kuma babu wanda ya hantare su. Kowa ya san matsafa ne, suna tsafinsu, suna tsubbinsu, amma kuma babu wanda ya hantare su. To wannan dokan muke so General Abdulrahman Tchiani, bisa ƙoƙari na ƙoƙarin adalci da yake ma kowane ɓangare, yayi adalci wa ahlus sunna salafiyun waɗanda suke rayuwa a ƙasar Nijar. A duba al'amarin Albani Maradi. Albani Maradi an kama shi tun wancan Lahadin da ya gabata a bisa wani karatu da zan muku filayin kuji wanda ya akan gumakan Tijjaniya guda biyu, Shehu Tijjani da Shehu Inyasi. Kowa ya sani Aqidan Tijjaniya da aqidan Tijjaniya, aqidan Tijjaniya da aqidan Inyasiya ba aqidan musulunci ba ne. Shi ya kira su da suna, wayannan mutanen guda biyu, ya kira su da suna 'yan iska, kuma 'yan iskan ne. Dan Shehu Inyasi da kansa ya tabbatar da cewa su 'yan iska ne a cikin littafin Kashiful Ilbasi. Ya tabbatar da cewa 'yan iska ne. Yawa. Saboda haka dubi da wannan, ya kamata a cikin Kashiful Ilbas akwai inda Shehu Inyasi ya tabbatar da cewa fa khalatal arifuna bi takhditin min al ma'asi, ya ce waɗanda suka san Allah daga cikin malaman su irin su Shehu Tijjani suna yin mukhalata da al'amura irin na saban Allah. Kan zina, ya ce kaman zina, duk wanda ya zina dan iska ne ko ba dan iska ba ne? Saboda haka lokacin da Albani Maradi ya ce musu ƴan iska, ƴan iska ne. Wannan haka maganar yake. Yawa, ya ce wa shurbil khamri, da shan giya, ya ce wayannan shehunan nasu suna shan giya. Wa qatlin nafsi, suna kisan kai in ta taso, kuma Shehu Inyasi ya taba kashe wani. Yana nan a cikin mene? Wato ainihin Hayatu Gausi Zaman, yana nan a cikin littafinsa inda Shehu Inyasi ya taba kashe wani mai gadinsa, kuma bai biya diyansa ba. Kaji wannan? Saboda haka Albani Maradi abin da ya faɗa tabbacacce ne, kuma dukkaninmu aqidan mu kenan tun daga Nijar har zuwa Najeriya har Ghana. Yawa. Saboda haka Shehu Inyasi ya tabbatar da cewa su ƴan iska ne, kuma muridinsa ɗan ƙasan Ghana, muridin Mai Kano, Shehu Mai Kano, ya tabbatar da cewa ko lokacin da aka je a Faransa, wata karuwa ta zo ta tana rawa, kirjinta a buɗe, kirjinta na sama na ƙasa da ɗan gajeren mene siket ɗinta. Shehu Inyasi yana ta kallon kirjinta, sai suka zo suka masa magana. Shehu, wallahi muka ganta tsirara tsirara ne, babu kaya a jikinta. Ba fa ni na faɗa ba, yana nan akan media, yana nan, muridinsu ne faɗa. Muridinsu ne ɗan Ghana shi ya faɗi wannan magana. Wani ɗan garin Ashama shi ya faɗa. Ya ce sai Shehu ya ce a'a, ai su ne suke kallon lokacin da ƙirjinta yake haka haka ɗin nan, ai ba ƙirjinta yake kallo ba, ya ce wai annabi yake kallo a lokacin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan maganan yana nan akan midiya, muridinsu ne ya faɗa. Ka ce mun wanda ya kalli wannan ya siffanta da na kallon wani annabi, ka ce mun ɗan iska ne ko ba ɗan iska ba ne? Ɗan iska ne, ɗan iska ne shi ne. Yawa. Saboda haka Albani Maradi abin da ya faɗa, wallahi tallahi abin da ya faɗa cewa Inyasi ɗan iska ne, cewa Shehu Tijjani ɗan iska ne, wallahi ɗan iska ne. Ko ja babu akan wannan, ɗan iska ne. Wannan haka yake. Saboda haka shugaban ƙasar Nijar, mun san mutum ne mai ƙoƙarin yin adalci da kuma ƙoƙarin balance a tsakanin adalci tsakanin kowace ɓangare. Baya taking side, yana ƙoƙari wajen kowa ya gaya masa adalci. To muna so a duba al'amarin Albani Maradi. An kama shi tun ranar Lahadin da ya gabata da sunan za a gurfanar da shi a gaban kotu, abu ya gagara. Jiya an tafi kotu akan cewa za a kai shi kotu, abu ya gagara, sun wuce da shi magarkama. Yanzu haka ba a saurari abin nan ɗinsa ba, ba a saurari ƙaransa ba, an ɗauke shi an kai shi prison, an je an ɓoye shi wai sai wani sati na gaba. Laifin mai Albani yayi? Akan Albani kisan kai yayi? Ina tsarin dokar laïcité take? Ina take a ƙasar Nijar? Yanzu ahlus sunna idan dai baya cikin ƙungiya, malaman ƙungiya da 'yan ɗariƙa da su iya janye masa su bari a kama shi a wulaƙanta shi? To ai shi ɗan ƙasa ne, yana da haƙƙi na shugaban ƙasa ya kare masa mutuncinsa, shugaban ƙasa ya karɓa masa haƙƙinsa. To muna fatan wannan saƙon ta kai ma shugaban ƙasan Nijar. Albani Maradi, a ji tsoron Allah a yi masa adalci, a ji tsoron Allah ya masa adalci. Zan muku playing ɗin bidiyon da suke magana akai suka kama shi. Wasu 'yan ɗariƙa suka je su suka haɗa sharri, suka haɗa makirci, shigen irin makircin da suka yi mawa wa Dr. Idris, irin makircin da suka yi mana a nan wancan shekaran.
A azumi akan maganar takalmin Annabi, irin makircin da suka yi wa Malam Lawan a Kano, to irinsa ne suka je suka haɗa masa. Yanzu an kama shi, yana nan a prison. Rubabbun 'yan izala, rubabbun 'yan ƙungiya wayanda suke Maraɗi, saboda baya cikin ƙungiyarsu ba za su je su kai masa doki ba. Kaga sharrin kenan. Ka ce mun amfanar da sunna kuke ko cutar da ita kuke yi? Cutar da sunna kuke yi, cutar da sunna kuke yi. In dai za ku iya haɗa kai da 'yan bid'a a cutar da ɗan uwanku, wallahi tallahi kun yi asara, kun yi asara, kun yi asara. Saboda haka muna faɗa, muna sake faɗa, abinda muke kira shine dokar laïcité ya kamata ta yi aiki, ta ƙwato hakki nawa? Ta ƙwato hakki na Albani Maraɗi, a ƙwato hakkin Albani Maraɗi. Yawa, a karɓa masa hakkinsa, yana da hakki. Allah maɗaukakin sarki ya sa shi ma ɗan ƙasar Nijar ne, saboda haka ya kamata a karɓa masa hakkinsa. A ji tsoron Allah, a sani akwai ranar da Allah maɗaukakin sarki zai tsayar da mutane ya yi mana hukunci a bisa abin da kowa a cikinmu yake aikatawa. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Abinda muke faɗa, ya kamata a ji tsoron Allah. Wannan kenan. Wannan bawan Allah mai suna Ismail Muhammad Lawali, wanda ake kiransa da suna Albani Maradi, muna kira shugaban ƙasar Nijar ya duba al'amarinsa, a yi amfani da doka ta hanyar da ya dace. Ahalus sunna ne wanda baya tare da ƙungiyar izala, ba kuma ya tare da 'yan ɗariƙa, ba ruwansa da 'yan shi'a, kira yake akan sunna, kamar yadda 'yan bori suke kira akan mene? Akan tsarinsu a jihar a ina? A ƙasar Nijar. Kamar yadda malaman zubbu da malaman zaure suke kira akan aƙidarsu, kamar yadda 'yan ɗariƙa suke kira akan aƙidarsu, babu wanda ya taka musu burki. Akwai 'yan ɗariƙa 'yan ƙasar Nijar wanda suke kira akan aƙidar Inyasi, suke taɓargaza, suke rusa aƙidar musulunci, ba wanda ya taka musu burki sai shi, akan abin da ya faɗa yana nan a littafinsu. Ya kamata masa adalci. Gwamnan da yake riko na Maraɗi a yanzu haka a mulkin soja, wanda ake kiransa da suna Mamman Yusuf, Alhaji Mamman Yusuf, muna kira da babban murya, muna fatan wannan saƙon ta kaiwa shugaban da yake riko da jihar Maradi, wato Mamman Yusuf, cewa ya duba dokar laïcité, ya ji tsoron Allah, ya yi adalci wa Albani Maradi, a yi masa adalci, a ɗauko shi daga prison a kawo shi kotu. Ba kisan kai ya yi ba, wasu munafukai ne suka ce zai tada tarzoma, kuma bai shi ba shi ya tada tarzoman, su suke so su tayar. To ya kamata a masa adalci, shi ma ɗan ƙasar Nijar ne, a masa adalci. Kar ku ɗauki samfuli na Najeriya. Rashin adalci da wasu gwamnoni suka yi a Najeriya na cin kafan ahalus sunna, mai ta haifar musu? Wallahi sai da suka yi nadama, sun yi nadama. Ku tambaya ku ji. Saboda haka mu mun riga mun sani ƙasar Nijar tana ƙoƙarin kwatanta adalci da ba ma kowa hakkinsa yadda ya dace. To abinda ake yaban ku akai, ku yi ƙoƙari ku ji tsoron Allah, ku ci gaba da tafiya akan wannan. Chief Judge, wato alƙalin alƙalai kenan na jihar Maradi, wanda ake kiransa da suna Muhammad Munir. Idan ina fatan wannan saƙon ta kai masa, Alhaji Muhammad Munir, Albani Maradi da aka kama shi da zimman cewa za a kai shi kotu, tsarin dokan da aka biya saba wa tsarin dokan ƙasar Nijar. Ba a kawo shi gaban ku ba domin ku masa hukunci. In ya cancanci ya yi laifi, a yanke masa hukunci da laifinsa daidai gwargwadon laifin da yi. Amma ba a zauna ba, ba wato ainihin gurfanar da shi a gaban kotu ba, saboda kawai amfani da wasu gurɓatattu waɗanda suke so su rusa dokar ƙasar Nijar, a yi amfani da wannan a wulaƙanta shi don ganin cewa baya cikin ƙungiyar izala, kuma baya tare da mene, baya tare da 'yan shi'a, baya tare da 'yan ɗariƙa. Wannan ba adalci ba ne. Saboda haka muna buƙatan adalci daga hannun alƙali Muhammad Munir. Muna buƙatan adalci a wajensu, kuma muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba su dama da yin iko da ikon yin adalci. Kazalika wannan alƙali da ake kiransa da suna David Dauda, yana da kyau shi ma ya duba wannan al'amari. Ku dubi al'amarin alƙali Mubi, cikin abin da ake zarginsa Na cewa wai yayi yunkurin tada tarzoma. Idan yayi yunkurin tada tarzoman, tarzoman ta tashi, kuma su waye suka tada tarzoma din? Shin tarzoman ta tashi, su waye suka ce za su tada tarzoma din? Idan an kama shi har ta kai ma matakin har an kai shi prison, to a hankalce ai ya kamata waɗanda suka ce za su tada tarzoma su ma a kamo su. Su ma kamata a kamo su. Yawa. Saboda haka adalci ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Adalci ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. To saboda haka ku yi ƙoƙari adalcin nan ta ci gaba da wanzuwa. Kada ku kuskura wasu wawaye wanda ba su fahimci rayuwa ba, ba su fahimci addini ba, su yi yunƙurin tada rigima na aƙida a cikin ƙasar Nijar, a jihar ina? A jihar Maradi. A bar kowa ƙarƙashin dokar laïcité ya je karantar da aƙidarsa. Kiristoci suna cewa Allah uku ne a ƙasar Nijar, babu wanda ya tanka musu, ba wanda ya karan su. Yawa. Kuma ya ci karo da addininmu, kuma an yi shiru an rabu da su. To me laifin wanda ya fito ya zo ya ce aƙidarsa shine waɗannan gumakan bai kamata a bauta musu ba saboda sun jingina kansu da addininsa? Wannan kenan. Saboda haka muna buƙatan Albani Mubi, muna buƙatan Albani Maradi a yi masa adalci. Kuma ina fatan wannan saƙon za ta kai wa wato ainihin shugaban ƙasar Nijar, muna fatan ta kai ma gwamnan jihar Maradi ya duba wannan al'amari, su yi adalci wa Albani Maradi. Ga abin da suke zarginsa da shi nan, wanda suke cewa 'yan ɗariƙa suke zargin cewa ya gaya musu magana nan. Bari ku ji. Magana a ƙasar Nijar, muna fatan ta kai ma gwamnan jihar Maradi ya duba wannan al'amari, su yi Albani Maradi.
Yana zuwa, Bari mu dakatar da wannan tukunna.
Ga abin da suke zarginsa da shi nan, wanda suke
Na'am.
Ga abin nan. Na'am.
Iya abin da ni na yi imani da shi shine cewa da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi ba kowa ba ne ba face manya-manyan 'yan iska, ba mutanen kirki ba. Haka na ce ko?
Na'am.
To bai jaye ba.
Kun ji maganan? Ya ce bai jaye ba, bai jaye akan maganansa ba.
Sai dai ƙari. Da Shehu Tijjani da Shehu Inyasi da duk mai bin su akan ilimi ba akan jahilci ba.
Akan ilimi ba akan jahilci ba.
Wallahi tallahi ɗan iska ne, ba mutumin kirki ba ne ba.
Dan iska ne, ba mutumin kirki ba ne. Wallahi wannan magana haka take.
Duk mai Tijjaniya ta ilimi ba ta jahilci ba, wallahi ba mutumin kirki ba ne ba. Kuma ina rantsuwa da Allah, duk wanda ya mutu yana Tijjaniya ta ilimi ko, wallahi bai mutu kan addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan haka yake.
Allah ji kan Malam Albani ya ce musulmi su sani addinin su daban, na 'yan ɗariƙa daban.
Wannan haka yake.
Addinin su daban, na 'yan Tijjaniya daban.
Wannan haka yake.
Duk wani ɗan Tijjaniya da ɗa ta aihuwa mace mai ɗaukar ciki bai isa ya ce ma wahayi ya yanke ba. Wurin ɗan Tijjaniya na kirki har yanzu ana wahayi. Ƙwarai da gaske, haka Shehu ya ce. Kakka ɗauka cewa wai abin ya yanke daga annabi, a'a, har yanzu ana wahayi.
Sosai. Kun ji maganarsa? Me abun batanci a nan, me abun kamo a nan? Aqidar su 'yan Tijjaniya shine har yanzu fa wahayi bai yanke daga sama ba. Har yanzu annabi bai cika addini ba sai shi Tijjani ya zo ya karasa shi a wajen su. Wanda yake da wannan aqidan ya mutu akan ilimi, kace ya mutu ne akan addinin musulunci? Wallahi maganganunsa da ya faɗa babu wani kuskure a ciki. Babu kuskure a cikin maganarsa ko ɗaya. Amma dillalan sharri, jakadun kasafi sun haɗa kai da gurɓatattun 'yan ƙungiya wanda damuwarsu ba addini ba, damuwarsu ba Allah ba. Kaga an zo ana ƙoƙarin a cutar da shi. Yawa, su bari a kai shi ma kotu, abu ya gagara. Jiya an je akan a saurari ƙaransa, kawai daga nan aka mene, aka tsallaka da shi sai prison. An kama shi tun Lahadin da ya gabata. Ƴan uwansa su je su gan shi ma an hana. Kai kaji, sai ka ce wanda ya kuwa ƙasa, sai ka ce wanda ya kisan kai, kawai saboda wannan maganan. Shin Shehu Tijjani ɗan Nijar ne? Shehu Inyasi ɗan Nijar ne? Hakkin ƙasar Nijar ne ta kare Shehu Tijjani? Hakkin ƙasar Nijar ne ta kare Shehu Inyasi? Sai ƙasar Nijar ta kasa kare ɗan ƙasanta akan wani mushe wai shi Shehu Tijjani, akan wani mushe wai shi Shehu Inyasi? Eh, waye Shehu Tijjani a ƙasar Nijar? Waye Shehu Inyasi a ƙasar Nijar? Waye shi? Me yi wa Nijar? Me ya kawo mata ci gaba? Ma'adanai nawa ya kawo? Ci gaba nawa ya kawo Nijar? Babu ɗayan biyu, banda sharri da tsafi Da ƙazafi da sharri da ɓata addini da suka yi a ƙasar Nijar, ba abin da suka yi. Shine har ɗan ƙasa za a iya walakanta shi saboda wayannan mushe, saboda wayannan banzayen malam. Saboda haka wallahi wannan maganan da ya faɗa aƙidar mu ce dukanmu yawa. Saboda haka abinda muke faɗa shine ƙasar Nijar yadda adalci ya zaunar da ita lafiya, to kar ku sake wawaye su shigar muku da mene, da abin da za a fusata Allah. Malaman da suke ƙoƙari a kaɗaita Allah shi kaɗai, General Abdurrahman Tchiani, malaman da suke ƙoƙarin a kaɗaita Allah, kada ka taɓa bari a wulaƙanta su. Yadda wanda yake ganin akwai wani Allah da ya kamata a riƙa aka bashi yake yada abinsa, to a bar wanda yake ganin shi Allah kaɗai ya kamata a mene, a riƙa, shi ma ya yaɗa nashi aƙidar. Haka ne zai sa a zauna lafiya. Ka ji maganarsa na farko? Wannan ita ce ma magana na biyu da yi. Ga maganan farko nan da yi, wanda ita ce ta fara kawo magana.
Shine wallahi kun ga Shehu Tijani da Shehu Inyasi, wallahi manya manya 'yan iska ne, ba mutanen kirki bane ba. Wallahi Allah ya kan Dr. Idris ya ce Allah ya isa Inyasi. Kai yanzu ka kalla yadda ake liƙa hoton Shehu, a ka kalla yadda ake ambatan shi. Wai wata tsohuwa ta kangarta ta tsage, ana tsohuwa ta kama ta kanga ta ce ai akwai hoton Shehu bai komo. Kai ganin ka hoton Shehu banza ake liƙa shi, ka je ka tambaya mai liƙa hoton Shehu nan. Dahiru Bauchi ya ce in baka yarda Shehu in ya si wali bane ba, ka je ka kalli hoton shi ka ce har in ya isa wai ya hana ka kwana, kaga in ka yi kwana cikin dare.
Sosai.
Wanga dai Dahiru Bauchi.
Kaga me yake ɗauka ya bashi? Me ya ɗauka ya bashi? Ya bashi matsayin Allah. Cewa shewa yake yi wai abin nan tsohon garin nan ya fito a baya ya taba cewa idan kana ganin wai shehu ba zai iya maka komi ba, ka samu hoton shehu in ya so ka kulla ɗaki ka ce kai shehu baka isa kai komi ba, ka gani ko ba za ka halaka ba. Kaga me yake ɗauka? Ya ɗauki matsayin Allah ya bashi. Yawa yawa, ya ɗauki matsayin Allah ya bashi. To me abin da ya faɗa a nan wanda yake na zagi ne ko na cin mutunci wanda ba haka bane ba? Cewa 'yan iska 'yan iska ne, gashi na cikin Kashiful Ilbasina. Yawa. Saboda haka hukumar ƙasar Nijar muna kira da babban murya a ji tsoron Allah, a yi adalci wa Albani Maraɗi, a duba al'amarin wane Albani Maraɗi yana buƙatan adalci, ko muna masa addu'a Allah maɗaukakin sarki ya masa mafita. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya masa mafita, Allah ya sa Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan al'amura. Ka san ita biɗa al-kufru millatan wahida ne. Ita biɗa da ka ganta dama reshe ɗaya ne, kuma mene tafiya ɗaya suke yi, santa ɗaya ake tafiya kai. Ai abin da suke yi a nan, daga nan suke ɗaukan samfurin abubuwan da ya faru a jihar Bauchi, aka cutar da malaman sunna, irinsa ne suke ɗauka, suka ɗauka suke so su kai Maraɗi, shi suka ɗauka suka kai Kano, shi suka ɗauka kuma suke so su kai ina, su kai Maraɗi. Yawa, to yanzu kaga ta fara zagayawa, shine ta fara zagayawa. Allah madaukakin sarki ya sawake. Saboda haka muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya masa mafita, Allah ya masa mafita. Malam yace wa kaza wa kaza qauluhu sallallahu alaihi wasallam utitul qur'an wa mislahu ma'ahu. Haka ne maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bani qur'ani da kwatankwacin sa. Abin nufi da hadisi, ya'ani as-sunna, yana nufin sunna. Wa qad qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya fada, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma. Hakika Allah ya saukar maka da alqur'ani da kuma hadisi. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce wa yu'allimuhu alkitaba wal hikma, sannan Allah ya sanar da kai alkitab, littafi, wal hikma, da kuma hadisan annabi. Fal kitabu huwa alquran, wato littafi shine alqur'ani, wal hikmatu hiya sunna, shi kuma hikima shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So insha Allah ta'ala nan ne ina ga ya kamata mu dakata saboda sha'anin lokaci. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakuran da muka yi Allah ya fi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa saƙon da muka tura, Allah madaukakin sarki ya sa ya kaiwa gwamnatin jiha, gwamnatin ƙasar Nijar da gwamnatin jihar Maradi. Allah madaukakin sarki ya sa su duba wannan al'amari, wannan bawan Allah mai suna Albani Maradi, Malam Ismail Lawali, yana da kyau a yi masa adalci, a yi masa adalci, a yi masa adalci. Taba shi taba sunna ne, taba ahlus sunna ne wa dukkaninmu 'yan Afirka. Saboda Malam Albani Maradi daidai yake da malamanmu da suke Najeriya gaba ɗaya. Daidai yake, kamar yadda an taba wani malami, in an taba Nijar an taba Najeriya, in an taba Najeriya an taba Nijar, haka abin yake. To saboda haka mu muna jin Albani Maradi tamkar dan Bauchi ne. Saboda haka namu ne, Namu ne Albani Maradi, namu ne. In ka taba Albani Maradi, ka taba mu ne. Wannan kenan. Saboda haka a yi masa adalci, a yi amfani da doka ta laïcité, a bashi hakkinsa. Idan laifi ne, a fito da shi daga prison, a yi masa hukunci. Amma a je a ajiye shi a magarkama haka kawai siddan, saboda mene? Saboda interest ɗin wasu, saboda wasu munafukai, saboda wasu malaman tsubbu, saboda wasu mene, saboda wasu ƴan ƙungiya da ƙungiyanci. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.